بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo muku shi a kowace ranar Alhamis ƙarfe 9 zuwa 11 na dare. Kamar kuma yadda aka sani, shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukan nauyin kawo muku shi, kuma shiri ne wanda yake zuwa muku a akwatunan kwan talabijin da kuma rediyo a lokaci guda. Kuma shiri ne wanda yakan yi ƙoƙarin gayyato malamai waɗanda sukan zo su karantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, a lokaci guda kuma su karantar da mu abin da mu sani ba wanda ya shafi addinin musulunci. Don haka a yau ma muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda sukan zo daga wajen garin Kaduna, musamman malami ɗaya tilo da ya ajiye mana lokaci duk bayan wata 3 yakan shigo don ya karantar da mu a wannan majalisi, ya kuma gudanar da karatuttuka, sannan ya koma jihar ta Kano, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano. Akramakallahu, assalamu alaikum. An zo lafiya? Alhamdulillah. Kamar yadda na gabatar da malam cewa malam yana ƙoƙarin shigowa lokaci bayan lokaci kusan sau 4 a shekara domin ya zo ya karantar da mutanen jihar Kaduna, kuma sannan duk shigowar da ya yi bayan ya yi karatu, kamar yadda tsarin majalisun yake, akan ba da dama don a yi ma malam tambaya ya kuma amsa. Kuma ba ma sai ya shigo ba, kamar sati 2 baya malam bai shigo ba, amma mun lalibe shi ta waya kuma ya amsa tambayoyin jama'an da ke tare da mu a cikin wannan shiri na majalisun malamai. Don haka muna ƙara yi ma malam godiya da addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yau 7 ga watan Zulqa'ada, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 8 a kalanda ta miladiya 2016. In Allah ta'ala so yarda, malam zai mana karatu akan maudu'in da ya shafi gyaran ɗabi'a da kuma gyaran halaye. Maudu'in da muka sa mu suna makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u su suke nuna mutum wane ne shi, kuma kyawawan ɗabi'u babu inda za ka kwafo su ka ɗauko su, ko a ɗauko maka su ko a kwafo masu, sai daga wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, shine fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka malam zai hasko mana abin da zai iya ɗauko mana daga cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'unsa waɗanda ya bari sahabbai suka ɗauka, sahabbai suka koyar da na ƙasa da su suka ɗauka, har ya zo zuwa gare mu, har ya wuce bayan mu, wanda kuma har zai wuce bayan mu da yardar Allah. Don haka malam zai ɗauko rayuwa da ɗabi'u da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, da abubuwan da ya rayu a kansu waɗanda suka haska masa rayuwarsa, waɗanda kuma sahabbai suka ɗauka su ma suka haska musu rayuwarsu, waɗanda ake fatan mu ma mu ɗauka don su haska mana rayuwarmu. Sannan malam zai ɗauko abubuwan da ake shigarwa a ciki yanzu a cikin rayuwar mutane, waɗanda mutane suke ɗauka idan sun shigar da su shine rayuwarsu za ta yi kyau, idan sun shigar da su waɗannan abubuwa suna ganin su ne za su haska musu rayuwa.
Malam zai tsokaci akan ire-iren waɗannan, sannan ya karantar da mu illolinsu da hatsarin mutumin da ya tsinci kansa irin waɗannan abubuwa. Don haka insha Allah ta'ala malam zai ɗauko duk waɗannan abubuwa ya kuma ɗora mu akan ayoyi da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu Allah muke roƙo ya ma malam jagoranci na wannan karatu da zai mana tun daga farkonsa har zuwa lokacin da malam zai tsaya. Akar makallahu, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a masu sauraronmu da ganinmu ta wannan kafa ta DITV da Alheri Radio, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci wacce ta ƙunshi sallama, ta ƙunshi albarka, ta ƙunshi rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara jinjina godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa muka yi azumi lafiya muka gama lafiya, kuma yanzu alhazanmu suna ta shirye-shirye domin tafiya ƙasa mai tsarki don gabatar da wannan gagarumin aiki na rukunin addinin Musulunci. Muna fata Allah ya kai alhazanmu lafiya, ya sa su yi aiki lafiya, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya da haji karɓaɓɓiya.
Amin. Amin. Amin.
Abinda Malam Abdulrahman ya sanar za mu tattauna a cikin wannan shiri namu a wannan dare shine hali na gari, koyi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya kuma sa mu dace, ya kuma datar da harshenmu abinda za mu faɗa ya zama daidai, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da za mu faɗa ɗin.
Amin. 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 Amin.
Abinda malamai suke cewa shi ɗan adam abubuwa ne guda biyu, aljasadu war ruhu. Ɗan adam gangar jiki ne da kuma rai. Waɗannan abubuwan guda biyun an haɗa su, su ne ake cewa ɗan adam.
Na'am.
Rai kaɗai ko gangar jiki kaɗai ba za su bayar da cikakken mutum ba, sai an samu gangar jiki da rai. Shi rai an halicce shi ne daga sama, kuma in an cire shi sama ake yi da shi. Sannan abincinsa da rayuwarsa da ingancinsa da kyawunsa da tsaftarsa daga sama ne, wato wahayi yake gyara shi. Ita kuma gangar jiki dama ƙasa ce. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Gangar jiki daga ƙasa ce, kuma in an mutu rami ake dai a saka mutum a cikin ƙasa. Hakan an tashi dai daga cikin wannan ƙasa ɗin za a sake fito da mutum. Waɗannan ɓangarori guda biyu shi ne ake kira khalq da khuluq. Alkhalqu shine irin halittar da Allah yau mutum ta gangar jiki, ko dai a ce wane dogo ne, ko a ce wane gajere ne, ko a ce wane mai ƙiba ne, ko a ce wane tsila ne, siriri ne, ko a ce wane fari ne, ko a ce wane baƙi ne, ko a ce wane kyakkyawa ne, ko a ce wane mummuna ne, ko a ce wane mai haske ne, ko wane mai duhu ne. Duk waɗannan shi ake kira al-khalq, wato yadda aka halicci mutum. Sannan akwai al-khuluq. Al-khuluq shi za ka ji an ce wane mai haƙuri ne, wane mai gaskiya ne, wane mai amana ne, mai tausayi ne, mai kunya ne, mai kyauta ne, Mai fara'a ne, mai murmushi ne, mai son jama'a ne, a dai faɗi wasu halaye wanda su ake kira khuluq. Farqu bainal khalq wal khuluq. Kaga lafazin iri ɗaya ne, khalq, khuluq. Wannan an masa damma guda biyu, khuluqu, wannan kuma khalqu. Haka waɗannan su ne khalqu da khuluq, wato halittar jiki da kuma ɗabi'an mutum. Halittarsa da ɗabi'arsa, waɗannan abubuwan guda biyu su suka ba da mutum. To abin da ya fi muhimmanci ga mutum shine ya zama yana da hali mai kyau. Domin akan samu mutane sun kasu kashi huɗu dangane ga yanayin halittarsu da kuma yanayin halinsu. Akwai mutum kyakkyawa a sura, mummuna a hali. Akwai mutum mummuna a sura, kyakkyawa a hali. Akwai mutum mummuna a sura, mummuna a hali. Akwai mutum kyakkyawa a sura, kyakkyawa a hali. Da haka kowa sai ya samu kansa a ɗayan huɗun nan. Ya zama mai kyan sura, mai kyan hali, mai munin sura, mai munin hali, mai munin sura, mai kyawun hali, ko mai kyawun hali, mai munin sura. To kowa dai ya san da a ce mutum kyakkyawa ne shi a halittarsa, mummuna ne shi a ɗabi'arsa. To ƙara a ce mutum mummuna ne a surarsa, kyakkyawa a ɗabi'arsa. Domin ɗabi'ar da ita zai mu'amala da mutane, da ɗabi'ar nan ne zai zauna da mutane, nan za a koyi haƙurinsa, a gane gaskiyarsa, a gane amanarsa, a gane cika alƙawarinsa, da sauran halaye da suke sa a so mutum, a kusanto shi ko a kusance shi. Har ma malamai suna cewa ɗan adam iri huɗu ne. Akwai wanda kamar numfashi yake a tsakanin jama'a, wato ko da yaushe ana buƙatarsa, yadda dukkan yunƙuri kana buƙatar kai numfashi. Akwai wanda saboda alherinsa kamar numfashi yake ga al'umma. Sannan na biyu, akwai wanda shi kuma kamar abinci ne. Kaga ai an fi buƙatar numfashi fiye da abinci. Tunda zaka iya ɗaukan lokaci mai tsawo baka ci abinci ba, amma ba za ka ɗau lokaci mai tsawo baka yi numfashi ba. Zaka wani mutum kamar numfashi yake ga al'umma, saboda haka duk motsi sai an buƙace shi. Akwai kuma wanda kamar abinci yake, sai idan an ji yunwa ake neman sa. Na uku, akwai wanda shi kuma kamar magani yake, sai ba a da lafiya ake neman sa. Sannan na huɗu, akwai wanda kamar ciwo yake, ciwo ake buƙatar ciwo. Kaga ba a buƙatar sa, ba a son sa, ba a fatan sa, ba a ma sha'awar a gamu da shi. To wannan shine kashi huɗu na mutane: mai kama da numfashi, mai kama da abinci, mai kama da magani, mai kama da ciwo. An fi buƙatar mai kama da numfashi fiye da wanda yake mai kama da abinci, ko fiye da yake ga mai kama da magani, ko fiye da wanda yake mai kama da ciwo. Saboda haka gwargwadon irin amfanin mutum ga al'umma da irin alherin da yake jawowa ko yake kawowa, wato ake masa hukunci. Kuma za mu ga duk hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala baya gina su akan muni ko kyau. Ba za ka ji wata aya ko wani hadisi ya yabi wasu mutane don kyansu ba, ko ya kushe wasu mutane don munin halittarsu ba. Mafi yawa hukunce-hukuncen Ƙur'ani ana gina su ne akan halin mutum da ɗabi'arsa. Saboda haka ne kaga halin mutum da ɗabi'arsa ya fi muhimmanci akan yanayin halittarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana faɗa a hadisi ingantacce, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa fi riwayatin, inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq. Allah ya aiko ni ne domin in cika ɗabi'o'i masu kyau. An samu tawaya a duniya game da ɗabi'a mai kyau, game da hali mai kyau, game da nagarta. Sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya kawo waɗannan halaye Ya jaddada aiki da su a tsakanin al'umma. Don haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dukanta koyar da halaye ne. Shi yasa Allah ta'ala iya be shi ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuliqin azim. Allah ya ba annabi wa innaka la'ala khuliqin azim. Lalle kai wannan manzo kana kan halaye da ɗabi'o'i masu girma. Kana kan halaye da ɗabi'o'i masu girma. Kuma an tambayi na Aisha wacce ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 10 cewa gaya mana annabi waye. Tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'o'in manzon Allah da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Qur'ani. In ka buɗe Alqur'ani zaka ga duk abu mai kyau yana tabbatar da shi. Duk wani alheri yana tabbatar da shi. Haka duk wani mummunan abu yana yaƙi da shi. In muka ɗauki misali, Allah subhanahu wata'ala zaka ga yana yaban masu kyautatawa, kuma yana ƙaunar masu kyautatawa. Sai ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ku zama masu kyautatawa jama'a, masu kyautatawa. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Duk wani abu Allah yana so a kyautata shi, a kyautata aiki, a kyautata niyya, a kyautata zamantakewa, a kyautata mu'amala, a kyautata ibada, a kyautata aqida, a kyautata dukkan abin da za a yi na yau da gobe, ya zama an yi mai kyau, an yi mai inganci, an yi shi akan doka, an yi shi akan tsari. Allah yana son a kyautata harkar tattalin arziki, a kyautata harkar siyasa, a kyautata harkar zamantakewa, a kyautata harkar mu'amala da kuɗi, a kyautata mu'amala siye da siyarwa, da duk wani abu da zai gudana tsakanin mutane. Allah yana son masu kyautatawa. Kaga kyautatawa ɗabi'a ce mai kyau, kowa yana son a kyautata masa. To sai Allah ya ce yuhibbul muhsinin, duk masu kyautatawa Allah yana son su. Kaga ɗabi'a ta farko da Allah ya fara yaba kuma ya nuna yana ƙaunar masu yi shine ɗabi'ar kyautatawa jama'a. Sannan na biyu, ɗabi'a ta biyu shine ɗabi'a haƙuri. Zaka ga cikin an ce kaso 50 na halaye masu kyau yana cikin haƙuri. Shi yasa in Allah ya ba mutum haƙuri, shi yasa Bahaushe yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya ci wannan dutsen ya sha romansa. Ko mai haƙuri mai hankali shi yake gane ɗingishin kwaɗo a cikin ruwa. So da tsabar lura da sa ido da tunani da lissafi da zurfin ciki da rashin gaggawa yanke hukunci. Saboda haka haƙuri sai an bin Allah haƙuri ne, nisantar saɓon Allah haƙuri ne, yadda da ƙaddara na abin da Allah ya ɗora maka na yau da gobe mai raɗaɗi shi ma haƙuri ne. Su da haka gaba ɗaya rayuwar an gina ta ne akan haƙuri. Su da haka mutumin da bai da haƙuri shi yake zuwa ya sata, mutumin da bai da haƙuri shi yake zuwa ya fashi da makami, mutumin da bai da haƙuri shi yake zuwa ya shaye-shaye, mutumin da bai da haƙuri shi yake zuwa ya ƙwace, mutumin da bai da haƙuri shi yake zuwa ya waso su, mutumin da bai da haƙuri shi yake sata dukiyar jama'a. Duk wannan rashin haƙuri ne da gaggawar ka samu wani abu tun lokacin samun sa bai ba. Sai shaiɗan ya angiza mutum, ya tura mutum, ya ba shi shawarwari marasa kyau, sai je faɗa cikin halaka. Zaka kaga da Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbu sabirin wa awfu wa awfa bi ahdihi wattaqa wa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kaga Allah ya ce yuhibbul muhsinin, ya ce yuhibbus sabirin, ya ce yuhibbul muttaqina. Allah yana son almuttaqina, masu jin tsoron Allah. Ko malamai sun ce abinda ake kira jin tsoron Allah abu biyar ne. Duk mutumin da Allah ya azurta shi da waɗannan abubuwa guda biyar, to lalle asara masa. Kuma duk rigimar duniyan nan a cikin abu biyar ɗin ake yin ta. Na farko, idan Allah ya sa ka, ka tashi kai.
Kuma da Allah baya sa a yi abin da zai cuci mutum. Allah baya sa mutum ya yi abin da zai cuce shi, kuma baya hana shi abin da zai amfane shi. Wannan shine ƙa'ida ta farko. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Musulunci an gina shi ne akan kyautatawa da ingantawa da sauƙaƙawa. Saboda haka Allah bai ce a yi wani abu da zai cuci jama'a ba, ko bai ce a bar wani abu da zai amfani jama'a ba. Saboda haka farko shine girmama umarnin Allah. In ya ce a yi, a tashi a yi. A cikin yin akwai alherin duniya, akwai alherin lahira. Na biyu, idan Allah ya ce a bari, akwai wasu dokoki da Allah ya ce ka a kashe mutum, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, wala taqrabu malal yatim. Duk waɗannan wala tafa'alu kaza, wala tushriku billahi shay'a. Duk abin da Allah ya ce ka ai kaza, ka ai kaza, to kada a yin, a bashi. A cikin yin barin akwai alherin duniya da lahira. A cikin Allah ya ce a yi, a ƙi, ya ce a bari, a ƙi bari, akwai masifar duniya, akwai masifar lahira. Saboda haka waɗannan abu biyun a cikin biyar su ne suka fi muhimmanci. Bin umarnin a yi a yi da bin hanin a hannu a hannu. Na uku, idan Allah ya baka, yana son ka yi godiya. Allah ya baka kuɗi, ka ci, ka sha, ka ciyar da iyalanka, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata wa matanka, ka kyautata wa ‘'ya'yanka, ka kyautata wa ‘'yan uwanka, ka kyautata wa maƙotanka, ka kyautata wa abokanka, ka kyautata wa dukkan wanda ya buƙaci kyautata daga gare ka da wannan dukiya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka kyautata wa mutane yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Abu na huɗu, idan Allah ya hana ka, ka yi haƙuri. Saboda haka rashin haƙuri, cewa in an hana mutum ya ƙi yin haƙuri, yana cin abin da ya haifar da masifofi kaso 75 na abin da ke faruwa a duniya, na rigingimu, na tashin hankali, na kashe-kashe, duk rashin haƙuri ne. Mai haƙuri duk ba zai wannan ba. Sannan abu na biyar, in ka yi laifi, ka ce Allah na tuba. Wannan tuba ɗin, tunda Allah ya ce mu yi, misali, shaiɗan ya ja mu bumi ba, ya ce mu bari, shaiɗan ya ja mu ban bari ba, ya ba mu, shaiɗan ya hana mu godiya, ya hana mu, shaiɗan ya hana mu mu yi haƙuri. To ƙarshe sai mu ce mun tuba Allah, duk dokokin can da ka shimfiɗa wanda muka karya, mun tuba ka yafe mana. To wannan shine cikon abu na biyar da Allah subhanahu wata'ala yake so bayi su aikata. Yi na yi, bari na bari, a baka ka gode, a hana ka kai haƙuri, kai laifi, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan su ne wato abin nan ɗin da Allah ta'ala ke so. Sannan Allah yana son ɗabi'a ta adalci. Duk a cikin halaye mai kyau, babu hali mai kyau da ya kai adalci. Abinda adalci yake nufi, a ajiye komai inda ya kamata, a sa komai inda ya dace. Akwai adalci a cikin maganganu, wa iza qultum fa'adilu. Duk magana da zaka faɗa akan wani kai masa adalci. Kada ƙiyayyaku da wasu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyaku ko gabaku, ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba ƙabilar ku ɗaya ba, ko ba siyasa ku ɗaya ba, ko ba addinin ku ɗaya ba, ko ba jinsin ku ɗaya ba, ko ba mu'amalar ku ɗaya ba, ko ba kai ba masoyinka ba ne, ko maƙiyinka ne, kada in za ka yi hukunci waɗannan abubuwan su yi maka tasiri ka ƙin adalci. Wanda kuma kaga yanzu kaso 75 na lalacewar duniya rashin adalci ne. Adalci shine sanya komai inda ya dace. Akwai adalci tsakaninka da Allah, kawa kanka adalci. Akwai adalci tsakaninka da kanka, kawa kanka adalci. Akwai adalci tsakaninka da matar da ka auro ko matan da ka auro. Akwai adalci Tsakaninka da ƴaƴan da ka haifa. Akwai adalci tsakaninka da ƴan uwanka da aka haife ku tare. Akwai adalci tsakaninka da iyayenka da suka haife ka. Akwai adalci tsakaninka da maƙotanka. Akwai adalci tsakaninka da waɗanda addininku ya bambanta. Akwai adalci tsakaninka da wanda siyasa ku ta bambanta. Akwai adalci tsakaninku da wanda yarenku ya bambanta. Akwai adalci tsakaninku da wanda jinsinku ya bambanta. Akwai adalci tsakaninka da wanda ma ya zama abokin gabanka a filin daga. Allah yana son adalci. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruna. Saboda yanzu rikicewar duniya duka rashin adalci ne. A maganganunmu ba adalci, a ayyukanmu ba adalci, a mu'amalarmu ba adalci. Soyayya takan sa mutum ya ƙi gayawa wanda yake so gaskiya. Sannan ƙiyayya takan rufe mutum ido ya ƙi yin adalci ga wanda akwai gaba da ƙiyayya tsakaninsu. Saboda haka abu da aka rasa yanzu a duniya ko ya ƙaranci shine adalci. Wanda kuma ita ce siffa ta farko wacce ta kowace siffa inganci. Idan mutum Allah ya azurta shi da yin adalci a rayuwarsa, komai zai adalci. In rabo ne zai adalci, in magana ce zai adalci, in aiki ne zai adalci, in malami ne zai zama adalin malami. Wato kada mutum baya ƙungiyarka ko baya ɗariƙarka ko baya mazhabarka ka tashi yin hukunci ka zalunce shi. Ko kuma mutum baya addininka ka tashi yin hukunci ka zalunce shi. Ko mutum dan baya siyasarka ka tashi yin hukunci yayi abin kirki. Da ake jarabta malamin da ba kwa ƙungiya ɗaya da shi, ko ba kwa mazhaba ɗaya da shi, ko ba kwa ɗariƙa ɗaya da shi, sai zo da gaskiya, ya za ka yi?
Sai ka ɗauka.
Ai an jarabci mutum, ai sai ya daure karɓar gaskiya daga wanda yake ba ɗariƙa ku ɗaya ba, ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ba mazhabar ku ɗaya ba, yana da wahala sai ga wanda Allah ya azurta shi mai son adalci ne. Kai, daga cikin adalci a musulunci, shedan ma ya faɗi gaskiya an masa adalci an karɓa. Domin Abu Hurairata lokacin da Allah ya ba Annabi ya bashi tsaron Baitul Mali, sai shedan ya zo da siffan mutum yana ɗiba. Wanda kissa tana da tsawo, amma muhalli shahid ya kama shedan a karo na uku da ƙarfin gaske, kuma ya ce ba zai sake shi ba sai sun je gaban Annabi. Yace ka sake ni zan gaya maka wani abu, zan gaya maka maganin shedanu. Yace menene? Yace in zaka kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursi, Allah zai tsare ka daga sharrin shedan. Abu Hurairah ya ji karatu mai tsada sai ya sake shi. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce sadaqaka wa huwa kadhub, sadaqaka wa huwa khabith. Kaga Annabi ya ce yayi gaskiya duk da kasancewarsa lalatacce, amma wannan abin da ya faɗa yayi adalci, yayi daidai, kuma an karɓi wannan saƙo daga shedan saboda saƙon aka kalla ba wanda ya faɗi saƙon ba. Matuƙar saƙo yayi daidai da abin da yake a cikin Alƙur'ani da hadisi, to ba za a kalli wanda ya faɗa ba, sai a kalli abin da ya faɗa. Fanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Ka kalli me aka faɗa ba wa ya faɗa ba. Ko kuma kana wata jam'iyya daban, sai ɗan wata jam'iyya yayi adalci, yayi abin kirki. To kaga an jarabce ka kai ma. Ka fito ka ce ai wancan da baya jam'iyyar mu yayi daidai. To ka sai ka fuskanci ƙalubale, wataƙila ce ka fara sansana zaka fita, ko ka yi anti party ko gwaggo party misali. To kaga an jarabci wannan, ka tabbatar da gaskiyar wanda yake jam'iyyar ku daban. Ko kuma kai kana musulmi sai Kirista ya daidai. To ka fito a matsayinka na musulmi ka ce abin da wancan Kiristan ya faɗa daidai ne kuma adalci ne, kuma mun goyi baya saboda bai saba wa ka'idar addinin mu da zamantakewa ba. To kaga wannan shine adalci. Saboda haka Ko kuma mace ce ta yi abin kirki, kai kana namiji, to kaka duba jinsin, in ka faɗi wannan abin kirkin da wacce matar ta yi, kamar ka yabi jinsin mata akan jinsin maza ko ka fifita su, ka faɗi gaskiya. Mu duba giya, mu duba Yahudu, ba abin da Allah bai faɗa wanda Yahudu suka yi ba, amma da ya zo tantance su a harkar mu'amala ta kuɗi sai kasa su kashi biyu. Yace wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu akwai mutumin da in ka bashi dukiya ko da malala gashin tinkiya ce, kwabo ba zai ciwon kai ba, sisi ba zai ɓata ba, yadda ka bashi haka zai ɗauka ya baka. Jefa abin da Allah ya faɗa a kansa a bayan lu'inal lazina kafaru bani Isra'ila kaza ka, amma da ya zo zai musu adalci, sai Allah ya ce in harka kuɗi ne akwai masu amana a cikinsu, wanda in ka ɗauki biliyan na kuɗi ka bashi ya riƙe, ba zai taɓa yadda kwaban kai ciwon kai ba. Amma sai ce akwai kuma daga cikinsu wanda in dinare ɗaya ne haɗa ka da shi, to sai ka je kotu kafin ya fito. Kaga adalci kenan. Ba a musu kuɗin goro da babba da ƙarami da ja da baƙi da namiji da mai ɗaci da an aka ware aka tantance waɗanda suke da adalci wajen riƙo kuɗi, Allah ya musu adalci. Da Allah yake magana akan haramcin giya, sai ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Sai ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayanka game da giya da caca. Qul, ka ce fihima, a cikin su su biyun, ismun kabirun, akwai sabo mai girma, wa manafi'u lin-nas, amma akwai amfani da mutane suke samu na muguwar riba. Shi yasa ake ta buɗe kamfanonin giya saboda muguwar riba da ake samu. To kaga Allah ta'ala zai haramta abin, amma bai kauda kai daga abin da masu abin suke samu ba, sai da Allah ya fito da wannan shi ma ya faɗa, wanda wannan shi ma tabbatar da adalci ne a cikin magana wanda Allah ta'ala yake koya mana. Saboda haka wannan shine asasi na farko, shine adalci Cikin kyawawan ɗabi'u wanda manzon Allah ya fice da shi shine adalci.
cikin kyawawan ɗabi'u.
Wata rana akwai Usamatu bin Zaid. Usamatu ɗan Zaid, muna da lacca musamman akan rayuwar Usama da mahaifinsa Zaid bin Haritha da mahaifiyarsa Ummu Ayman Albarakatul Habashiyya. Usamatu, Annabi yana ƙaunarsa saboda matsayin babarsa a wajen Annabi da matsayin babansa a wajen Annabi. Duk ƴaƴan gidan Annabi ne su biyun, da Ummu Ayman Albarakatul Habashiyya da Zaid bin Harisa. Su suka haifi Usamatu bin Zaid. Zaka sai Annabi ya zama saboda ƙaunar da yake wa iyayen, sai Annabi yake ƙaunar Usamatu. To sai wata mata babban mace sai ta yi sata. Da ta yi sata sai aka zo aka biyo ta kan Usamatu bin Zaid. Ka san yadda ake halaka shugabanni kenan da manyan mutane.
Kamun kafa.
Sai a biyo ta kan matarka, ko a biyo ta kan abokinka, ko a biyo ta kan babanka, sai an duba wanda kake ganin kimarsa, sai a shirya maka wani abu a biyo ta kansa, yadda kai ba za ka iya ture abin nan ba, saboda gan darajar wannan, kuma in kayi a cuce ka. Saboda haka wannan mata kyakkyawa ce kuma ‘yar dangi ‘yar asali, amma ɓarauniya ce, tana sata, sannan in ta ari abu sai ta ce bata gan shi ba. Za ta zo ta ce da Allah ku bani aran sarƙa, zan yi kwalliya zan je biki. Idan aka ɗauki sarƙa aka bata sai ta ce ta ɓata, ta ce san bata ma san da wannan labarin ba. To sai aka kama ta da laifi, sai danginta hankalinsu ya tashi, suna ga yanzu wannan mace mai daraja idan aka kai ta gaban hukunci za a yi mata hukunci. In an mata hukuncin nan kuma suna ga zai sha kowa daga cikin wannan kabila da wannan dangi. Haka sai aka ce to Tunda ba za a iya tunkarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar ba, sai aka ce wa annabi yake nuna wa ƙauna yake so, wanda in an bi ta kansa annabi zai fasa yi wa waccan mata hukunci wanda an kama ta da laifi. Sai aka ce Usamatu bin Zaid. Da aka sai aka lallabo ta kan Usamatu bin Zaid. Aka samu Usama, aka lallashe shi, mun san matsayinka a wajen annabi da yadda yake ƙaunarka, ko za ka je ka nema mana alfarma wannan mata da ta aikata laifi ita a ƙyale ta, a zara sunanta daga cikin waɗanda za a tuhuma ko waɗanda za a kama da laifi. Saboda haka Usamatu ya tafi, tunda matashi ne, shekara 17, 16 a lokacin. Za ka yi tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya gan shi ya tare shi da murmushi. Bayan sun zauna sai ɗauko wannan magana, ya Rasulallah, wallahi akwai wata mata ta aikata kaza, to danginta kuma mutane na ne, shine nake ganin ya kamata a duba. Ko sai aka ga Annabi ya ɓata rai ya sha kunu. Suka ce akwai wani wato ɗan itace haka, ruwansa baƙi ne. To kamar an zuzzuba wannan abin a fuska Annabi, tai wani dishi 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 haka, alamar ɓacin rai da damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atashfa'u ala haddin min hududillah, yanzu kai iyakar Allah kake so ka nemi alfarma akai? Sai Annabi ya ce a ɗauko mumbari. Ya tashi ya huɗuba, ya sa aka tara jama'a. Ya ce, ya ku mutane, haƙiƙa dalilin da ya sa Allah ya halakar da waɗanda suka gabace ku, sun kasance dokokinsu suna aiki ne akan raunana. Idan kana da rauni, to shari'a ta zama ta siyarwa, alƙali ya zama na siyarwa, lauya ya zama na siyarwa. Saboda haka ya za ka kai da baka da abin siyan lauya ko siyan alƙali ko siyan shari'a? Kaga ba yadda za ka yi. Jami'ai mafi yawa waɗanda aka sa domin su kula da dokoki, su kula da ɗa'a, sun zama su ake kamawa da mugun laifin da ma waɗanda suka kama ma ba su yi irinsa ba. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to dalilin da yasa Allah ya halakar da wanda suka gabace ku, idan mutum mara gata yayi laifi sai a kai shi hukunci. Shin zaka ga ɓarawon akuya, ɓarawon handset, ɓarawon takalmi, alƙalai sun yanke musu hukuncin shekaru suna kurkuku. Sai ka ga ɓarawon billions, ɓarawon trillions, shi kuma yana tafiya ana ɗaga masa hannu ana mabarka da zuwa. To kaga saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to abin da yasa Allah ya halaka wanda suka gabace ku, idan ƙanana suka yi laifi sai a kama su a yi musu hukunci. Amma idan masu hannu da shuni ko masu gata ko masu girma ko masu faɗa aji ko masu alaƙa da su suka aikata laifi, sun an tashi list ɗin masu laifi duk sai a cire sunayensu, ba sa ciki dan manya ne. Yace to na rantse muku da Allah wanda rayuwa ta take hannunsa, ko ƴata Fatima aka kama ta da laifi sai na tsayar da hukuncin Allah a kanta. Yace da za ta yi sata sai na mata hukuncin Allah shine a yanke mata hannu. Saboda wannan yasa kowa ya san wannan addinin namu ba a gina shi akan san ran wani ko buƙatar wani ko san zuciyar wani ko kuma yin hukunci akan wasu a tsallake wasu ba. Annabi ya ce abin da yasa Allah yake halakar da jama'a, ware marasa ƙarfi a ta hukunta su, a ta wahalar da su, a kuma ware wasu manya su hukunci baya hawa kansu. Kaga ashe kenan magana adalci ita ce shafin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa a cikin al'umma. Wannan kuma shine dalilin da yasa kowa iya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga in ka duba wanda suka fara shiga addinin musulunci, akwai mace, Nana Khadija, saboda ta san a musulunci akwai kula da haƙƙin mace, akwai darajta mace, akwai kimanta mace, akwai bawa mace haƙƙoƙinta. Sai Zaidu bin Harisa, wanda bawa ne aka yanta shi, ya san wanda ya yanta shi ɗin nan ya fiye masa mahaifinsa ma. Haka ne lokacin da mahaifinsa ya zo da ɗan uwansa Jabala suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna so ka ba mu ɗan uwan mu tafi da shi ko mu baka fansa. Annabi ya ce ku je mana, in yana buƙatar bin ku ya tafi kawai.
Da aka zo aka samu Zaidu, ya ce sam ba abin da zai raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ga irin abin da ya gani na kyawun halaye. Bilal bawa ne, amma ya zo ya karɓi addinin musulunci ya shiga, saboda ya san bautarsa ta ƙare. In ya musulunta, darajarsa da ƙimarsa da mutuncinsa, za a ci abinci ma tare da shi. Saboda haka masu baƙar fata, masu bambancin yare, masu bambancin ɗabi'u da talakawa marasa ƙarfi suka ta shiga musulunci, su za a yi musu adalci, ba za a cuce su ba, za a zalunce su ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa a gaban hukunci ɗaya ne, ba wanda yake sama da doka ko daidai da ita, kowa a ƙarƙashin doka yake. Duk wanda ya karya doka, to a hukunta shi ba tare da la'akari da girmansa ko kuɗinsa ko malantarsa ko matsayinsa ba.
Na'am.
So da haka sai al'umma suka shiga taitayinsu, mai ƙarfi ya zama mai rauni in ya karya doka, mai rauni ya zama mai ƙarfi idan ya bi doka.
Na'am.
Idan aka zalunci rarrauna, sai ya ƙarfi da gwamnati. Idan mai ƙarfi ya cuta, sai ya zama rarrauna da ƙarfin gwamnati, saboda sai an karɓo mai haƙƙi haƙƙinsa. Hali na biyu mai kyau da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shine halin amana.
Shi ke bin bayan adalci.
Yawwa, bayan adalci sai amana.
Na'am.
Ita amana ita ce ma rayuwar gaba ɗaya. Domin shi kansa ilimi amana ne. Ka karanto shi yadda yake, ka karanta yadda yake, amana ne.
Shi ma.
Yawwa, idan malami yana karanto aya da hadisi yana saka su inda ba su dace ba, ya ci amanar Qur'anin da hadisi. Ko yana ɗauko hadisin da Qur'anin yana musu fassara bisa san ransa da son zuciyarsa, ko san ran wasu don ya daɗaɗa wa wasu, ko ya faranta wa wasu, ko don ya burge wasu, to ya ci amanar wannan ayoyi da ba haka suke nufi ba, ya canza musu fasali ko canza musu fassara ko ya karkatar da su zuwa ga shi buƙatarsa ko buƙatar wani. Haka wannan shi cin amana ne. Idan Allah ya ba mutum mulki, ko ta wace hanya Allah yana ba da mulki. Yana ba mutum mulki ta hanyar annabta, wanda ba wanda ya zaɓe ka, ba wanda ya jefa ma ƙuri'a. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi.
Na'am.
Allah yana ba da manzanci da annabta, amma ba zaɓe ake yi ba. Allah ne yake yin zaɓe da kansa, kawai ya turo annabi, ya ba shi hali mai kyau, ya ba shi ɗabi'o'i masu kyau, ya turo shi ya ce a bi shi.
Allah.
Sannan akwai zaɓe ta hanyar ‘yan shura, a samu nagartattun mutane, ba zaɓen gama gari ba, a'a, a ce local government nawa muke da shi a Kaduna ko a Kano ko a Katsina.
Na'am.
Ko ina aka ce a kawo mutumin kirki biyar, an san su, saboda shi kirki baya ɓuya. A ce to a zaɓo mutum biyar biyar mutanen kirki, wanda duk wanda aka ɗaga su a local government ɗin ya san ba a yi zaɓen tumin dare ba, an zaɓi wanda ya dace. To waɗannan su za su zo su zauna su kulle ƙofa, su zaɓi kuma wanda ya dace, su ɗora masa mulki, kamar yadda aka wa Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Ko kuma shugaba mai ci ya nuna wa mutane wani, ce yadda kuka zaɓe ni, to ni kuma na zaɓi wani, amma ku duba. In kun ga ya cancanta, ban yi zaɓen tumin dare ba, to ku sa shi, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya ma Sayyidina Umar.
Tumin dare.
Ko kuma shugaba mai ci ya nuna wasu mutane, ya ce waɗannan a zaɓi shugaba a cikinsu, duk na yarda da su, mutanen kirki ne, kuma kuma kun san su, kun san ɗabi'arsu, kamar da Sayyidina Umar ya masa habbai guda shida.
Na'am.
Ya ce manzo Allah ya koma ga Allah yana mai yarda da su a cikin halayensu da ɗabi'o'insu. Ba zan ce ku zaɓi wani ba, ku duba a cikinsu duk wanda kuka zaɓa ya cancanta.
Na'am.
Ku je ku yi zaɓe. Su shidan su zaɓi ɗaya a cikinsu. So da haka da aka je sai uku suka janye wa uku.
Saura uku.
Saura uku, Aliyu da Usman da Abdulrahman. Sai Abdulrahman ya ce to ni na janye muku ku biyun.
Na'am.
Ni sai in duba a cikin kuwa za a ɗauka. Ya je ya tambayi mata, ya tambayi maza, ya tambayi yara, ya tambayi 'yan kasuwa, ya tambayi muhajiruna da ansar, ya tambayi mayaka, ya tambayi hakan hanya da ƙauyuka, ya dinga zuwa yana tambaya domin ya rinjayar da wanda zai ba.
Na'am.
Ƙarshe ya rinjayar da Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya masa mubaya'a, shi ma masa mubaya'a, duk al'umma ta fito ta masa mubaya'a.
Na'am.
Ko mutum ya zo da ƙarfin tuwo, irin masu jin mulki, su ce ƙasa ta rikice ko ana kaza, ya ƙwace mulki da ƙarfi, to.
To wannan shi ma in ya riga ya hau kai ya zauna daram, to don kada a sake kashe-kashe sai a bi shi a ga gudun ruwansa ina za shi. To waɗannan ko kuma gado, a ce tsari ne na gado kamar yadda ake a wasu ƙasashe da dama, su ba ma a zaɓen, kawai shi zai ta yi, in ya mutu sai ɗansa ya hau. To in suna adalci sai a ƙyale su, ka je ka ci gaba da harkokinka. To saboda haka wannan shine amana ta ɓangaren mulki. Kuma amana a harkar mulki ta tattara buƙatun jama'a da dalilin da yasa aka zaɓi mutum, da ita kanta kujerar amana ce, kuma tarihi ce, domin mutum yadda ya hauta zai sauka.
Dole.
Dan da tana dawwama a hannun wani da ba za ta zo gare ka ba. Saboda haka yadda wani ya wuce haka kowa ma zai wuce. Ko me kake a duniya ba permanent, ba wani aiki permanent. Aikin gwamnati kake yi, da ka shekara 35 ko ka shekara 60 a duniya sai ga kana tattara kayanka, za ka tafi ritaya.
Ritaya.
Haka nan aikin kamfani kake, za ka tsufa ku samu lafiya a maka ritaya. To balle kuma harkar mulki da ma ka san ranar hawanka, ka san ranar saukanka. To saboda haka ƙarƙashin wannan akwai abubuwa guda 13 wanda malamai suke cewa shine amanar mai mulki. Na farko shine amana wajen tsaron addinin mutane. Duk abin da zai gurɓata mutane addini, ya kawo rikice-rikice, ya kawo rashin fahimta, ya kawo kace nace, ya kawo rashin zaman, ba abin da yake kawo rigimar da ake kasa warewa irin da addini. Domin shi yardan mutane ne a zuciyarsu. Saboda haka in an ga wata fitina wajibi ne a taka mata birki, a tsaye da ita, domin kada mutane su rikice, ka a bar rigimar Kirista da Musulmi, ko Kirista da Kirista, ko Musulmi da Musulmi. A yi ƙoƙari a taka abin birki, a ba kowa ƙa'ida yadda zai rayu ba tare da ya shiga cikin haƙƙin wasu ba. Sannan na biyu, tsare rayukan jama'a, bayar da tsaro ga rayuka. Don bayan addinin mutum babu abin da yake da muhimmanci a gurinsa irin ransa. Saboda haka duk wani abu da yake barazana ga kashe-kashe da tada bama-bamai da harbe-harbe da sauran mugayen ɗabi'o'i irin na sace mutane ɗin nan a je a yi garkuwa da su, irin su harkan nan ta ta'addanci da dasa bama-bamai ana kashe mutane ba gaira ba dalili a makarantu, a masallatai, a coci-coci, a kan titi, a kasuwanni, a asibitoci, waɗannan abubuwa duka wajibi ne a taka musu birki. Domin sai ɗan adam ya rayu sannan ma yake sanin daga ina yake kuma ya san ina za shi. Saboda haka samar da kyakkyawan tsaro, a kashe ko nawa ne dukiyar jama'a su samu tsaro, su samu kwanciyar hankali, su samu nutsuwa a cikin rayukansu. Wannan shine amana ta biyu ga masu mulki. Amana ta uku shine amanar dukiya. Bayan ran mutum ba wani abu da yake da muhimmanci a rayuwarsa irin dukiyarsa. To dole a bawa dukiyar nan tasa kariya ya samu kwanciyar hankali. Ba wanda kana tafiya zai murɗe ma hannu ya ƙwace, ko ya haura gidanka ya maka tashi-tashi, ko ya tare ka a hanya ya maka kwanta-kwanta. Masu tare mutane a hanya su ce kwanta-kwanta, masu haura gidajen mutane su ce tashi-tashi. To zama babu 'yan tashi-tashi, babu 'yan kwanta-kwanta. Babu ɓarayi masu shiga gida su tashi mai gida, babu masu tara hanya su ce kwanta mu kwashe muku dukiya. Sannan babu sata da kowace irin ma'ana, ba ha'inci, ba zamba, ba cin amana, ba cin hanci da rashawa. Duk abin da zai sa dukiyar wani ta shigo hannunka ta hanyar da bata dace ba, a yi doka mai tsanani da za ta hana wannan. Kowa yana neman kuɗi ya shiga rana, yadda kowa ya sha wahala ya nemo, ko ya shiga ofis ya nemo, kai ma ka je ka nemo. Amma ba ka ɗebe dukiyar wani ko ka ɗebe dukiyar al'umma ka sa a jiyunka kai kaɗai ka je ka ci da iyalanka ba. Wannan rashin imani ne da kashe al'umma. Saboda ka a sawa dukiya tsaro. Tsaro na huɗu shine tsaron mutuncin mutane. Akwai mutanen da su ba su da mutunci, kuma so suke yi su wujijjiga mutuncin kowa. Su yi amfani da jaridu su ɓata mutane, su yi amfani da gidajen rediyo ko gidajen talabijin su ɓata mutane, su yi amfani da kafafen sada zumunta su ɓata mutane. To wannan a yi doka. Duk wanda ya rubutu a kan wani, ya faɗi abin da ba haka ne daidai ba, ya shigar da shi ƙara domin a je a nema masa haƙƙinsa. Kowaye kuwa ya maka haka kana da ‘yanci Ka kare mutuncinka ko kuma a hukunta shi. Wannan zai sa mutane su iya bakinsu, su iya alƙalaminsu, kuma su iya muryarsu, su iya sautinsu. Mutum ba zai je ya faɗi magana ba sai ya shirya, ba zai rubutu ba sai ya shirya, ba kuma zai ƙara. Amma yanzu ka ga yadda jita-jita da maganganu suke yawo a cikin kafafen sada zumunta, sai ka ga magana ba ta da asali, amma har an mata asali, an mata tushe, an tura ta, kuma jama'a suna yadda. To wannan za a kare mutuncin mutane, a yi dokoki da za su hana wani ya wani ƙage ko ya ɓata masa suna ko ya zage shi ba tare da wani dalili ba, ko hujjoji masu ƙarfi da yake da su, ko yana da hujjoji mai ƙarfi, ai ba a cewa mutum, sai dai a ce ana tuhumarsa da kaza. Tabbatar da laifi fa sai kotu ta yanke hukunci akan mutum ya aikata laifi kaza. Amma har a kai mutum kotu, har a shiga shari'a, har a ƙare shari'a, mutuƙar alƙali bai yanke hukunci ba, sunansa suspect ko a ce muttaham,
Wanda ake zargi.
Wanda ake zargi. A haka duk za a ƙare sai idan an yi hukunci. Amma in aka ce ba a yi hukunci ba, ko da hukunci nan ba ya adalci ba, to shi dai wanda ya san aka yi masa ya san an masa, amma mutum bai da iko ya buga cewa wannan laifin ya tabbata, saboda a kare mutuncin mutane. Abu na biyar shine kare hankula. Idan mutane suka zama mahaukata, akwai matsala babba a cikin jama'a. Ta hanyar kare hankula ne za a yi dokoki akan duk wani abu mai sa maye, ƙarami ne ko babba. Mai sa maye na ruwa ne ko hayaƙi ne ko allura ce ko ƙwaya ce ko gari ne, matuƙarin an sha yana sa tambele, yana sa marisa. Yanzu duk ayyukan nan da ake na rashin imani an gina su ne akan kayan maye. Saboda haka kayan maye suna taka rawa wajen gurɓata tarbiyya. Wata ran an taɓa tara matasa waɗanda suka yi fice wajen mu'amala da kayan maye, da masu siyarwa da masu siye su sha. Aka yi musu interview ɗaya bayan ɗaya, kai me yasa ka shiga shan kayan maye? Duk dalilan sai muka ga suna koma zuwa ga abu huɗu, wanda duk inda ka ga ɗan ƙwaya to za ka ga abin da ya jefa cikin shan ƙwayan nan abubuwa huɗu ne. Na farko, bakin iyaye. Idan mutum ya zama yana ɓata wa mahaifiyarsa rai, yana ɓata wa mahaifinsa rai, su ko ba sa masa addu'a shari'a, suna la'antarsa, suna kuka, suna nuna ɓacin rai, to alhakinsu sai sa mutum ya taɓarɓare. Saboda haka shi yasa da wuya ka ga wanda yake alaƙarsa mai kyau da iyayensa kaga ya shiga wannan taɓarar. Saboda haka na biyu, rashin sallah a jam'i. Duk mutumin da baya kamsa salawata akan lokaci, to zaka ga cewa komai zai iya yi. Kuma alamar taɓarɓarewar matashi, kaga ya nisanci masallaci da gurin sallah.
Abubuwa sun ja da baya.
To ai dama addinin sai ya ja da baya sannan munana abubuwa suke mai gurbinsa. Na uku shine rashin sana'a. Idan mutum ba shi da sana'a cikakkiya, kuma yana so ya ci sau uku, ya sha sau uku, yana so ya sa tufafi masu kyau, yana so kuma wataƙila ma ya aure, ba da sana'a, to kaga dole kajin unguwa da awakin unguwa su shiga uku. Dole ne a yi ta ƙoƙarin ɗaukan numfashinka a wajen ɗaurin aure ne, a wajen ranar Juma'a ne, ana fakonka a ɗauke maka handset. Ka siyo handset ɗinka 50,000, wani ya ɗauke je sai da ta 5,000. Saboda wannan ɗabi'a ta shaye-shaye da kuma ɗabi'a sata. Akwai lokacin da aka taɓa kama shi, shi kuma yara ya samu kamar guda 10, 'yan shekara 10 zuwa ƙasa, ya musu training akan sata ta handset.
Har training.
Eh, za su je wajen ɗaurin aure, to kai nan sama ana ta magana, yaro ɗan mitsitsi ya fita ƙarƙashin aljihunka. Sai su tara masa a wajen ɗaurin aure a ɗaya, ko a wajen taro na siyasa ko na addini, ko ranar Juma'a, sai su tara masa handset 50. Ana hira da yaran suna faɗar. Kuma in ya zo gaba ɗaya sai ba su 2,000, 3,000, 3,000, ya tattara handset ɗin nan gaba ɗaya je siya. Shine dubunsa ta cika, wani ya ji ajiyarsa ba nauyi, laluba ne sai ya ga yaro, da ya danki yaron ya haɗa shi a hannun jami'an tsaro, da yaron ya sha wahala shi da ya faɗi inda yake, aka je aka kamo shi, aka tattaro yaran. To kaga wannan ita ma tana ciki. Sannan rashin ilimi da bawa ilimi muhimmanci na addini da na zamani da na rayuwa.
Shi ma yana cikin abin da yake taɓarɓarantar da rayuwar matasa a samu shaye-shaye. Don haka daga cikin adalci a cikin harkar gwamnati ko a harkar mulki ko sarauta da Allah ya ba mutum, ya tabbatar cewa an yi doka mai tsanani da za ta hana siyarwa da sha da mallaka da ajewa da yaɗawa da dukkan wani nau'i na kayan maye wanda yake barazana ga rayuwar matasa da makomarsu, mazansu da mata. To ta ɓangaren buƙatu kuma akwai buƙatu manya-manya guda takwas da al'umma take da su ta harkar mulki. Buƙata ta farko shine abinci. Domin ba abin da ɗan adam yake so irin abinci. Rayuwa ma sai da abinci.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka bayan tsaro ba abin da ake buƙata irin abinci. Da ruwan sha haɗe suke. Abinci da ruwan sha. Sannan na uku, gidaje na kwana. In ka kula yanzu sai ka ga a wasu gurare sai ka ga kaso 65 na mutane a gidajen haya suke. Ba sa iya mallakar gidajensu har su gama rayuwarsu su mutu. Amma ƙasashe da dama da muka zagaya za ka tarar da akan samar da gidaje masu sauƙin kuɗi wanda ba sa wuce miliyan 2, miliyan 1 a unguwa, a gida 10,000 ko a mai hawa-hawa. Saboda haka mutum zai zo a bashin gurin nan shekara 10 yana ciki yana biya, har a hankali ya gama biya, 'ya'yansa su mallaka su ci gaba da zama su ma har zuwa lokacin da su ma za su mallaka. To saboda haka wannan yana ciki. Samar da hanyoyi, samar da wutar lantarki, samar da asibitoci, samar da makarantu da inganta ilimi ta ɓangaren samar da ƙwararrun malamai da kayan aiki da ba su cikakken albashi, samar da asibitoci, samar da kayan aiki da ƙwararrun likitoci da ba su haƙoƙinsu a kan lokaci, samar da ma'aikatu da ma'aikata ƙwararru da ba su haƙoƙinsu a kan lokaci. Duk wanda yana cikin abin da Sayyidina Umar yake cewa wajibi ne a kaina in tabbatar da kowa ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gwamnati na. Har ina tunanin da jaki zai yi tuntuɓe a kan hanya, sai Allah ya tambaye ni me yasa ban gyara masa hanyar da zai bi ba. Kaga har irin shanu ɗin nan ai musu burtali, hanyar shanu. Akwai wani labari da na taɓa karantawa wanda aka kaɗe wani kare a Rasha. A ranar gaba ɗaya jaridun ƙasar akan wannan karen suka yi ta bayani. Har sai da aka tilasta gwamnati titi mai kilomita kusan 720 ta fensin ɗinsa da waya gaba ɗaya. Kuma wannan zaka ga in ka je Saudiya, tun daga cikin garin Makka har ka shiga Madina sama da kilomita 400 ba za ka taɓa ganin dabba ta tsallaka ba. Saboda gaba ɗaya waya ce ta fensin ɗin titin gaba ɗaya, sai aka yi musu hanyoyi ta ƙasa. Idan dabbobi za su wuce su tsallaka nan, sai dai su je can wannan hanya da aka yi ta ƙasa kamar gada, sai su koma nan ɓarin. Kai ba za ka taɓa ganin, da wuya ka ji an ce maka mutum ko shekara nawa ya yana zuwa Saudiya ya ce ya ga an yi hatsarin da aka kaɗe wata dabba, ko ka ga a cikin Madina akuya na yawo, ko jaki na yawo, ko waye. In ka ga abu baya wuce mage da sauransu. To saboda haka wannan yana cikin manya-manyan buƙatu na amana a cikin harkar mulki. To haka amana a harkar jarida. Wannan harkar ta kuma tana da amana. Musamman ɗan jarida in ya taɓarɓare, wato matsalarsa ba kaɗan ba ce. Saboda duk mai yaɗa labari idan bai riƙe amana ba, to matsala ake samu. Sai ya yaɗa jita-jita, ya ta kawo ruɗu a cikin jama'a, ya ta juya gaskiya tana koma ƙarya. Ya amfani da alƙalaminsa ko da kafar yaɗa labaransa ya rikita jama'a. Saboda haka masu yaɗa labarai, Allah su ma yadda ya ja kunnensu a cikin Alƙur'ani cewa duk labarin da ka samu ka tabbatar da ingancinsa kuma ka ba da shi ta sigar da ba zai tada hankali ba. Shi yasa Allah ya ce dole masu ba da labarai su zama masu hankali, ta yadda duk labarin da za su saki labari ne wanda zai ƙara wa ƙasa zaman lafiya, ya ƙara kwantar da hankalin mutane, ba labarin da zai kawo ruɗu ko ya kawo firgici ko ya kawo razana ko ya kawo kaɗuwa ko ya kawo ɗarɗar a cikin al'umma ko ya kawo rikicin addini ko ya kawo na siyasa ko na ƙabilanci ba. Suna taka tsantsan sai sun juya labari sun kalle shi da kyau, an yi nazari. Shi yasa ake yin Wato board of directors ko editors ne waɗanda za su duba labari su tantance shi kafin ya fita. Ba kawai kowane labari ya zo kawai sai a je a yaɗa ba. Sai an yawa editors su zo su duba wannan labarin ya cancanta, ya yi kwantai ko bai kwantai ba, ya kamata ko bai kamata ba, da wata siga za a sake shi, kuma ya za a yi, wani amfani zai jawo, wani alheri zai jawo, zai tada hankali ko ba zai tada ba, zai ka alheri ko ba zai kawo ba. Saboda haka duk irin waɗannan ya kamata a ce akwai masu hankali, har ma da malaman addini a ciki, da masana halayyar ɗan adam, da masana tantance labaran, da language ɗin da za a yi amfani da shi wajen sakin labarai. Shi ma harka ce ta amana. Ma'aikacin gwamnati idan an ɗauke shi aiki, aka bashi ya cike, to amana ce. Ya je ƙarfe 8, ya tashi ƙarfe 4. A cikin lokacinsa awa 24, an ɗauki 1/3, an bashi allowance, an bashi albashi. So haka wajibi ne je bakin aiki a kan lokaci, kuma ya tashi a kan lokaci. Kuma in ya je ya tsaya ya aikin, kuma ya mai inganci. So da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana son za ka yi aiki ka yi mai inganci. Kuma ya ce ma'aikaci a bashi haƙƙinsa tun kafin jibin goshinsa ya bushe. Kaga koyewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan na ɗauke ka aiki, to in zama akwai kuɗi a hannuna. Kana gamawa kafin ka yi haka, ka goge guminka, na danƙa ma haƙƙinka. Ba sai an gama aikin kuma a zo ana rigima akan yaya haƙƙina zai fito ba. Saboda haka wannan koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mu'amala da ma'aikata, da mu'amala da masu rauni, da yadda za a ba su haƙƙinsu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa, kana shugaban wani kamfani ko ta masana'anta, wanda suke ƙarƙashinka amana ne a ƙarƙashinka. Wajibi ne na farko kowa ka sa shi inda ya dace, kuma kowa ka ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata. Sannan haka nan in a gida ne mutum, matarsa amana ce, ai ƴar wani ce ka je ka auro, mahaifinta iya da ya ɗauka ya baka amana. To bai kamata ka zo ka yunwata ta, ko ka zo ka dinga dukanta, ko ka dinga zaginta. Yanzu a satin nan wata mata aka kawo mana da mijinta, ‘ya'yansu 10, ya mata dukan tsiya, har ya karya mata wata gaba daga jikinta, kawai don ta tambaye shi kuɗin sabulu. Wai shi kuma bai ji alert ba, shi ne ya huce a kanta. Saboda haka amana ne. ‘Ya'yan nan da muke haihuwa, maza ne ko mata, manya ne ko ƙanana, masu ƙoƙari ne ko marasa ƙoƙari, masu lafiya ne ko marasa lafiya, su ma amana ne. Sai Allah ya tambayi duk wanda aka yi masa haihuwa irin riƙon da yawa waɗannan ‘ya'ya da Allah ya bashi. Saboda haka shi ma harka ce ta amana. Kaga kenan amana ta shiga komai. Alaƙan mu da Allah na mu bauta masa shi kaɗai, kan mu haɗa shi da abokin tarayya, amana ne. Ibadar da aka samu mu yi na wankan janaba, na alwala, na tsarki, na sallah, duk amana aka ba mu mu yi sa da inganci ko mu yi sa akan lokaci. Ilimin da aka ba mu amana ne, mulkin da aka ba mu amana ne, zamantakewar mu tsakanin mu da waɗanda suka saba mana addini, su ma dole mu zama na amana. Su riƙe addinin su, mu riƙe addinin mu, a zauna lafiya, a yi mu'amala tare. Banda tsokana, banda zagi, banda faɗa, banda shagube, banda jira mai kama da wanka, banda tada fitina. In an gama wani daga cikin musulmi ko daga cikin waɗanda masu zai tada fitina, a tashi duk gaba ɗayan a taka masa birki. Domin ya jawo fitinar, ba shi kaɗai za ta shafa ba, za ta shafi ma wanda babu ruwansa ma a ciki. To ka kuma mafi yawa fitina ta fi shafar wanda babu ruwansu. Wanda suka tada ita mafi yawa gudu suke su bar waɗanda babu ruwansu a ciki. To wannan shine ɗabi'a ta amana. Mai bin wannan shine ɗabi'a ta gaskiya. Gaskiya ɗinnan da ake cewa gaskiya dokin ƙarfe. Mai gaskiya ba a ƙure shi. Gaskiya ba ta zama abin kunya. Ai ana wa gaskiya take mai yawa. Saboda ita amfanin khuluq na gaskiya. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya ƙarya sai yanke alaka da shi sai ya tuba tukunna. Saboda ba a so mutum ya tashi da ƙarya. Kuma a kowane addini, a kowace ɗabi'a, zaka ga ƙarya ba abin yabo ba ce. Akwai ma shugaban da aka taɓa samu a wata ƙasa saboda ya yi ƙarya ya sauka da kan mulkin. Don abin kunya. Mu ne nan ma wani sai ya ƙarya yake hawa mulki. Amma shi ya yi ƙarya ta bayyana, Ya zo ya ba 'yan ƙasa haƙuri kuma ya sauka da kan mulkin domin wato ya bai abin da ya dace ba.
Dan ya nuna ya yi kuskure.
Yau ya nuna ya yi kuskure. To yanzu ƙarya, kamar yadda za mu ga a ɗabi'o'inmu ana zargin ƙarya, a ce mai ƙarya ɗan wuta, a ce ƙarya zagin Allah, har ma wata ana cewa a tsine wa uwan mai ƙarya, kuma haka ji ana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya, ƙarya ta sha ƙarya, kuma a ce mai ƙarya ko a rogumi yake, kuma a ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Duk wannan ana zargin ƙarya. So da duk al'ummar da ta ginu akan ƙarya, har aka wayi gari mutum in yana magana baka san ma me yake faɗa ba, baka iya tantance yanzu gaskiya yake yi ko ƙarya yake yi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zargi ɗabi'a ƙarya ƙwarai da gaske. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Yace na ja kunnanku, na hane ku daga yin ƙarya, domin ƙarya takan kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci yana kai mutum wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana shirya yadda zai ƙarya, har sai an rubuta shi a wajen Allah cikakken maƙaryaci. Je kuma na umarce ku da yin gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga nagarta, ita kuma nagarta tana kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana shirya gaskiya, har sai Allah ya rubuta cikin masu gaskiya. To kaga yau ɗabi'an mu ƙarya ta yi yawa. Shi kansa yanzu kuka akwai na ƙarya, dariya ma akwai ta ƙarya. Dan duk dariyar da baka yi ta inda ya dace ba to ta ƙarya ce. Duk kukan da ba a yi shi inda ya dace ba na ƙarya ne. Akwai shigar ƙarya, akwai tafiyar ƙarya, akwai auren ƙarya, akwai rayuwar ƙarya, akwai meye na ƙarya, komai ƙarya ta shiga. Kai wani shiru zai a cikin shirin ma ƙarya yake. Wani shigarsa tafiyarsa ma ita kanta ta ƙarya ce, don ba ita ce wacce Allah ya halicce shi a kai ba, canza ta yi don wata manufa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sanya tufafin ƙarya, wato kaga akwai tufafin ƙarya shine ka yi shigar sojan gona. In jahili ya shiga malami, aka ga mutum aka gan shi da kakin soja ba soja ba, ko da kakin me ake cewa ya yi soja. To haka nan mutum ya shiga malami ba malami ba, ya yi sojan gona. Ya shiga ma'aikaci aka ce ya yi sojan gona. Duk abin da ba haka kake ba, ba haka ɗabi'a ka kake ba, a nan Allah ya ajiye ka ba, ka canza halitta don kai amfani da wannan damar. Kamar mazan da suke mai da kansu mata, kai ƙarya ne. Mutum ya mai da kansa ɗan daudu, ai kaga ƙarya ne. Ko mace ta ce sai ta juya ta koma namiji, kaga rayuwa ce ta ƙarya. Saboda haka kowa ya tsaya a inda Allah ya ajiye shi, yana da daraja a haka, sai kuma ya ci gaba da mu'amala da mutane. Saboda haka sai an zara ƙarya, an yaƙi ƙarya tun daga gida. Wani yake koyan ƙarya, zai ga babarsa ta yi ƙarya, ko babansa ya yi ƙarya, ko ƙarya ba ɗauke ta da wani muhimmanci ba. To saboda haka sai mutum ya tashi a haka, sai kaga har ya girma fa, wani fa har da furfura ƙarya yake, wani fa da malantan ma fa malami ne amma maƙaryaci, wani mai mulki ne fa har ya kai matsayin da ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko ɗan majalisa ko ciyaman ko kansila, ko an ba shi babban mukami na minista ko, amma kuma sai ya ƙarya. Saboda ba a nuna masa munin ƙarya tun yana ƙarami ba, ba a kuma raba shi da ita an ja kunnensa an rankwashe shi aka an nuna masa illar ƙarya ba. Saboda haka wannan yana cikin ɗabi'o'i munana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi da su. Shi yasa da ya kafa al'ummansa hujja ya ce tunda nake da ku akwai wanda na taɓa yi wa ƙarya? Suka ce ma shahidna alayka kaziba. Tunda muke da kai shekara 40 babu wanda a garin nan ya taɓa ko zaton za ka yi ƙarya. Ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Zaka shi yasa sai na maka yake cewa ai ba za ka ƙi wa mutane ƙarya ka zo kai wa Allah ba. Ni na kafa hujja da mu'amalarka, yadda kai mu'amala da mutane ka gama lafiya baka taɓa yi wa wani ƙarya ba, ba yadda za a yi kuma ka zo ka yi wa Allah ƙarya.
Daka da wannan ya kafa hujja akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata ɗabi'a da Annabi ya koyar shine ɗabi'ar ganin girman manya da kuma tausayawa na ƙasa. In an ce mutum babba ne, ya kamata a girmama shi. Mutum yana da mulki, ko yana da kuɗi, ko yana da ilimi, ko yana da shekaru, ko babba ne a guri, a ga girmansa. Manzo Allah bai yadda a wulaƙanta babba ba kwata-kwata. San bai yadda a wulaƙanta babba ba. Shi yasa malamai suke ga hatta wa'azi ɗin nan da muke yi, in za a wa manya, to su daban ake musu nasu. A sirce aka so a yi. In dai har shugaba zai ba da ƙofa, to in ka ga barna ka hau mumbari. Ka hau mumbari, wannan cin fuska ne da cin mutunci. Yawwa, sai ka same shi, ɗanka ya daɗe ko yallaɓai ko Allah ja zamanin ka ko waye. Akwai abu da muka hango wanda muke ganin in aka duba shi da kyau aka yi nazari za a ga bai dace ba, amma a yi nazari a nemi masana su bincika, mai yiwa mu ne ma mu fahimci abin a haka ba. To kaga sai a zauna a tattauna, shugaban yana karɓar wannan, to kaga shikenan ya hutar da mutane.
Ba sai an zo ana wancan.
Yawwa, shi yasa wani tabi'i wasu ka same shi, gafata malam, me yasa ba za ka hau mumbari ka yi wa shugaban nan kace-kace ba? Yace to ai ba wannan ai barna ce. A in kaga an hau mumbari an yi kace-kace, sai idan an bi hanyoyin duk da ya kamata ba su yi tasiri ba. Misali an rubuta an kai ba amsa, an ga mutum a ɓoye an man nasiha ba amsa, an samu waɗanda suke jikinsa an gaya musu. Saboda yanzu za ka ga ana cewa mataimaka da mashawarta. Amma yanzu gaskiya kaso 90 na mashawarta ba shawara suke bawa ba. Abin da kake so suke gaya ma. Sai sun koma gefe su ta zagin ka. Amma ba za su ga mutum kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan Allah yana son shugaba da alheri sai zagaye shi da mutanen kirki. Idan ya ɗauko abin kirki sai su azazzala shi a yi maza a yi, su ƙarfafe shi. Idan ya ɗauko abin da bai dace ba sai su ta nuna masa illar abin har ya gamsu ya bari cikin hikima. Ta amma yanzu mafi yawan waɗanda ake bawa appointment don su taimaka shugabanni, ƙarshe ‘yan amshin sata suke komawa. Kowa sai kuma da ya hau kujera sai ta ƙoƙarin yadda zai ɗore akan kujerar. Baya son ya faɗi wata kalma da kar ta ɓata wa shugaban rai, ya waje ɓarar da shi ya waje da shi. So da haka sai an ga inda bakinsa ya karkata zai fi zubar da miyau. To sai a ce ai nan ya kamata a zuba.
Ma kan maka ba a iya cewa kuma kila ko suna ba da shawarwarin shugabanni ne ba sa ɗauka.
Ai ka san shi mulki wato abu ne da in Allah ya baka mulki, to da wuya a rasa wanda yake da tasiri a kanka. Ka duba dai Fir'auna, amma kaga ai matarsa ta ba da shawara kuma ya ɗauka.
Haka.
Duk da yana kashe mutane, ai kaga tace la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Idan kaga cewa shugaba matarsa ce tafi masa tasiri, ko abokinsa, ko mahaifinsa, ko ɗan uwansa, to wannan mutumin da ya masa tasiri, abu ta kansa a kaya masa abin da ya kamata ya yi. Wataƙila in ya ga abin ya zo, kuma ba a yi atakin ɗinsa ba, a bashi a matsayin shawara ya duba, ko ba kowace shawara ka ba sai an yi aiki da ita ba. Mai wa shawara ta kama gurguwa ce, ko kuma abin da aka hango ya fi shawarar taka muhimmanci. Saboda haka kai dai ka ba da shawara ka fita. Ai aiki da ita ko ka aiki da ita, ko shawara da kuma ajiye ta ma ake ai ta bankin ta ana tara ta har sai lokacin ta ya zo. To da haka wannan yana cikin ɗabi'u da halaye. To kaga halayen fa guda kusan 100 ne masu kyau. Yanzu kuma mu ma gama guda uku, Malam Abdulrahman lokaci ya ƙure. Saboda magana akan halaye masu kyau shine rayuwar gaba ɗaya. Hali mai kyau ma shine addinin. Saboda haka waɗannan halayen su muka rasa, kuma su suka jawo mana ci baya a cikin harkokinmu.
Da za a Samu wani lokaci ka dawo, kila za mu ci gaba in babu wani maudu'in da muka ga kila da muhimmanci shi ma. Amma dai a nan malam za ka yi haƙuri saboda masu buƙatan tambayoyi.
To, ba komai.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda yake mana karatu akan maudu'in mu na yau ko matashiyar zaman mu na yau, wato makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Kuma kamar yadda malam ya ce, maudu'i ne ko matashiya ce mai faɗi wacce bai yiwuwa a cikin wannan zama na awa ɗaya da wani abu da ake ba malami kafin a buɗe layi a ce an kammala duk faɗin abin da za a faɗa a cikin wannan. Don haka a yi mana afuwa, za mu dakatar da malam ko mun dakatar da malam yi zuwa wannan gaba don mu ba ku damar yi masa tambayoyi akan abin da kuke son ku tambaye shi ƙarƙashin abin da ya riga ya fara ko ya karantar da mu ya zuwa lokacin da ya tsaya. Amma kafin nan malam zai yi karatu insha Allah ta'ala gobe da jibi kamar yadda ya saba da sanda ya shigo. Insha Allah ta'ala akwai karatunsa na farko gobe a wurin gasar karatun Alkur'ani na Kinkinau, a cikin wannan ɗakin taro na gasar karatun Alkur'ani da ke Kinkinau, wato hall ɗin musabaka. Malam zai yi karatu a wurin gobe da safe ƙarfe 10 na safe insha Allah. A wannan karatu na mata ne kawai da malam zai a wurin insha Allah. Daga nan ko malam zai wuce masallacin Juma'a na Tudun Wada wanda aka fi sani da Yan Lilo. Insha Allah ta'ala malam zai yi karatu kafin isowar liman don gabatar da khutuba. Malam zai fara karatu a wurin 12 rana insha Allah ta'ala. Sannan malam zai koma unguwar Sunusi a babban masallacin Juma'a na wannan unguwa wanda aka fi sani da Ɗan Fodiyo, inda malam zai gabatar da karatu a tsakanin sallar magriba da kuma isha'i. Sai jibi Asabar idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, malam zai karatu a babban masallacin Juma'a na Hayin Ɗanmani a ƙarfe 10 na safiya insha Allah ta'ala ranar Asabar. Shi ma wannan karatu na mata ne zalla, babu maza a ciki. Jibi Asabar a Hayin Ɗanmani. Waɗannan su ne karatuttukan da malam zai a gurguje. Wato na farko a wajen gasan karatun Alkur'ani Kinkinau na mata ne zalla. Sai na biyu wanda malam zai gabatar, karatun da malam zai gabatar a masallacin Juma'a na Yan Lilo Tudun Wada Kaduna. Na ukun su shine karatun da malam zai gabatar shi ma duk dai gobe Juma'a a tsakanin sallar magariba da isha'i a masallacin nan Fodiyo, shi wannan na maza ne zalla shi kuma. Asabar idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, malam zai gabatar da karatu a masallacin Juma'a na Hayin Ɗanmani. Wannan karatu kuma na mata ne kamar yadda muka faɗa. Yanzu ga lambobin da za a lalibe mu don a yi ma malam tambaya idan akwai. Lambobin su ne 08103758912 da kuma 08145687335. Sai kuma lambar da muke ware ma mata da kuma tambayar da bata shiga cikin maudu'i ba, za a yi amfani da wannan lamba ita ma a turo. Lambar mata ita ce 08079238102. Lambobin su ne 08103758912 kuma 08145687335. Sai lambar mata 08079238102. A akan muka lawo kafin a mu fara ɗaukan waya a gurguje cikin minti 2 ko 3, waɗanne irin kyawun ɗabi'u ne malam zai mana tsokaci a tsakanin iyaye da 'ya'yansu?
To.
To, iyaye suna da daraja kuma suna da girma.
Na'am.
Kuma ƴaƴan da aka haifa ma suna da daraja, suna da girma.
Na'am.
Akwai haƙƙin iyaye akan ƴaƴa, akwai haƙƙin ƴaƴa akan iyaye.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara ya sauka da Banu Isra'ila dokoki guda 10.
Na'am.
Amma doka ta biyu shine a kyautata iyaye.
Na'am.
Wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
Na'am.
Sai ce wa bil walidaini ihsana.
Na'am.
Mun riki alƙawarin Banu Isra'ila kada ku bauta wa kowa sai Allah, kuma ku kyautata wa iyaye.
Na'am.
A cikin suratul Nisa ma Allah ya saukar da doka 10.
Na'am.
Doka ta biyu ita ce iyaye.
Na'am.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. A cikin suratul An'am Allah ya saukar da doka 10. Ta biyu shine iyaye. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Na'am.
A cikin suratul Isra Allah ya saukar da dokoki guda 18.
Na'am.
Doka ta biyu shine iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Na'am.
Sannan a cikin suratul Luqmana Allah ya umarni a gode masa. Na biyu sai ce a gode ma iyaye. Anishkurli wal walidayka.
Na'am.
To iyaye suna da daraja, amma su suke gina, domin ɗan da aka ba su bai san komai a duniya ba.
Na'am.
Akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata iyaye su dasa ɗansu a kai, domin ya san darajar su, ya san darajarsa, ya san darajar addini, san darajar al'ummarsa.
Na'am.
Abu na farko shine a gina mutum akan aƙida ingantacciya, ya fara sanin girman Allah.
Na'am.
Wanda ya san girman Allah, to Allahn da ka san girmansa shi zai nuna maka girman iyaye.
Na'am.
Sannan na biyu, a gina mutum akan ibada da sallah da sauransu. Sannan a gina mutum akan wato halaye masu kyau da ɗabi'o'i masu kyau da kunya.
Na'am.
Wanda ba mu zo bayani akan kunya ba, da kaga irin fitsarar da ake a duniya, inda aka yaba annabi cewa ya fi kowa kunya, ya fi ma budurwar da aka mata aure aka kai ta ɗakin miji kunya. Saboda haka alhaya'u min al-iman. Mu ji irin abubuwa da ake na fitsara a cikin maganganu, na fitsara a cikin shiga, na fitsara a abubuwan kallo, hatta kai yanzu fitsara ta kai har akwai rawar kakanni. In an yi aure akwai rawar kakan mijin, kakar mijin da kakar matar za su zo su tiki rawa, sunanta rawar kakanni. Sannan babin mijin da babin matar za su zo su tiki rawa, sunanta rawar iyaye.
Na'am.
Sannan mijin da matar za su zo su tuƙi rawa, sunan su rawa amare da angwaye. Sannan ƴaƴan akwai ƙananan yara, su ma za a ba su dama su tuƙi rawa, sunan su kuma rawar ƴaƴa. Nan gaba kuma sai an zo ana rawar tattaɓa kunne. To kaga abu ya taɓarɓare yadda rawa da kiɗa da karkaɗa jiki da ɗuwawu da mama ya zama wani mummun, ya zama wani abin a gaban iyaye ma ake yi da ƴan uwa da dangi, da irin shigar da ake yi da sauransu.
Na'am.
Wanda yanzu rashin kunya ta kai duk abin da aka ɗauko ma na zane-zanen nan da ƴan ƙwaya da mashaya da masu auren jinsi suke yi, yanzu zaka ga jikin matasan mu an fara wannan zane-zanen. Kwanan nan ma wani ɗan koken ya fito da wata ɗabi'a a duniya, kawai sai matasan mu suka dinga ɗaukan hoto da wannan wai da sai kawai kaga an rufe ido an ɗauki hoto da kawai. Wato mutanenmu saboda tsabar rashin faranci da rashin wayewa, duk abin da aka ga ana yi, banda fitsara a aski, da fitsara a kitso, da fitsara a yin riga, da wani irin hijabi shi ma na fitsara, wanda hijabin wannan wato lainin ne, don haka zai bi jiki. Ta aka yi fa mace ta yi kwaba, ba ta yi rafin ba, ba ta nannaɗe jikinta aka ce ba, ta rufe. Saboda haka yadda aka faɗi hijabi da yadda aka faɗi wato shiga ta mutunci, za ga cewa shi kansa hijabin akwai na fitsara. To in ka ɗauki fitsara kaɗai ka bi ta layi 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 layi, kaga irin yadda ta yi mana ɓarna, wanda dama annabi ya ce cikin abin da za a rasa akwai kunya. To da zarar an cire wa mutane kunya, ya ce babu imani ma ga wanda ba shi da kunya. To da zarar rashin kunya ta faru, in ka shiga kafafen social media kaga rashin kunya a babin ilimi, a babin rayuwa, kowa ma ne ma ke zama mara kunya. Har malamai fa tsakaninsu akwai waɗanda suke rashin kunya wa ƴan uwansu. Kaga malami yana zagin ɗan uwansa malami, yana cin mutuncin ɗan uwansa malami. Kaga wannan Fitsara ce a babu malanta. Saboda haka suna nan fitsarori iri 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 iri, wanda rannan muna lissafa nau'in fitsara sai da muka samu wajen kala 60. Fitsarori ne sababbi waɗanda aka musu suka shigo cikin al'umma. To saboda haka kaga dole ne a sake duba darajar iyaye da darajar ƴaƴa domin a kula. Kuma yanzu zaka ga mutane suna ta kuka da ƴaƴansu saboda sun ƙi su ba su haƙƙin da ya kamata, ƴaƴan ma ba sa ba su haƙƙin da ya kamata. Saboda haka sai mun samu lokaci wata ran za mu zo mu bayani akan tarbiyya daga haihuwa zuwa girma. Ka ji abin daki daki. Akwai littafi da Malam Ibn Qayyim ya wallafa, Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. Shi wato abin silsila ne, in ka tsallake abu ɗaya, tun daga neman aure ake fara sakin tarbiyyar yaya. In mutum ya bi son ransa, ya bi son zuciyarsa, bai ɗauko mace mai tarbiyya ba, yadda fa take haka ɗanta yake. Watsatsiya ba za ta haifi nagari ba. Saboda haka dole ɗabi'a uwarsa yake fara koyo. Al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban ɗayyibal a'raqi. Saboda haka yaro makarantar farko da yake fara halarta ita ce babarsa. Yarenta yake, shi ake kiran harshen da ka saba ake kiransa lughatul um, wato yaren mahaifiya. Saboda haka tunda yaren da mahaifiyarka take shi kake fara iya a duniya. To kaga wannan yana nuna mana cewa akwai ƙalubale mai yawa a cikin wannan al'umma, da iyaye da shugabanni da malamai da jagorori, sai mun tashi da addu'a da ba da shawara da aiki tukuru domin mu ceci al'ummarmu daga wannan wato dufana ko tsunami na munanan ɗabi'o'i da yake gauraya yake ambaliya a cikin al'ummarmu.
To Allah ta'ala ya cece mu baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na yi wa Ustaz barka da zuwa.
Yawa, barka ne.
Da suna na Alkanawi.
To Alkanawi, muna
Ba dama.
A tambaya ta gare shi ita ce game da tambaya da ya ce a tsakanin mutum ma da abokin gaba akwai adalci a fagen daga.
Na'am.
Gani a tunanina ina ga kamar daga an haɗu kawai zubar da jini za a fara, sai na ji malam ya ce akwai wani adalci a gurin.
Na'am.
Shi ne nake buƙatar wannan adalci yanzu daga malam, da fatan zai koma gida lafiya.
To Allah ya sa malamin gode ƙwarai Alkanawi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina muku barka da dare.
Na'am, barka da ke magana?
To alhamdulillah, sunana Yahaya mai gyaran firiji a gurin yi Boston Kaduna.
Na'am Yahaya, muna jin ka.
To barka da ƙoƙari.
Na'am.
Yawa, to alhamdulillah. To a na ce shi wannan magana na adalci ɗin nan.
Na'am.
Misali kamar ma'aurata haka nan.
Na'am.
Idan rashin adalci ya shigo ciki misali.
Na'am.
Ko a ce kamar mace haka nan ta dinga tona asirin miji, ko kuma miji ya dinga tona asirin mace, to shi menene hukuncin wannan, kuma wata hanya ya kamata mutum ya bi a warware wannan matsaloli na rashin adalci tsakanin ma'aurata? Wannan shine tambayar da ke son yi wa malam. Allah ya tashe ku lafiya, Allah mai da malam gida lafiya. Sunana a mai gyaran kuɗi ta gode ko ta tashi lafiya, na gode.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya ga wadawa muke magana?
Da wata baiwa Allah ne.
Wadawa muke magana?
Da Hauwa ne.
Me ya tambayar ki?
Tambaya ta, ina malam barka da zuwa.
Na'am.
Eh, Ubangiji ya saka da alheri.
Gaisuwa ce?
Allah ƙara.
To gaisuwa ce kawai ko? To mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barkan da dare.
Na'am, da muke magana?
Aisha Mahmud Safwan Assalamu.
Me ya tambayar ki?
Nace da Allah malam, dangane dai da gidajen ma'auratan nan ne, da Allah malam ya ɗan ƙara cikin hankalin mazaje akan mataye. Za ka ga mazaje a waje suna da kyawawan ɗabi'u, amma da zarar sun shigo gida sai kuma kyawawan ɗabi'un su kau.
Na'am.
To Allah ya tashe ku lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, da wa muke magana?
Suna magana da Siraji Nasarawa.
To muna jin ka, Siraju.
So dangane da bayanan da malam ya yi akan kyautatawa game da gida.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka, Siraju.
So ina so da Allah malam ya ƙara bayani sosai game da matan da su ba sa kyautatawa mazajensu.
To malam zai insha Allah.
Insha Allah.
Mazan da ba sa kyautata matansu fa.
Shi ma za ya magana a kansu. Ko malam Siraju?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da muke
Magana da Ibrahim Baban Kasuwar Kalaro, ina wa malam barka da zuwa.
To malam na amsa, Malam Ibrahim.
Yawwa, Baban Kasuwar Kalaro. To ina so malam tambaya, akwai mazajen da suke ba sa zuwa matan su adalci a cikin rayuwa. Ya kamata a janyo hankali a kansu.
Na'am.
Saboda mutum ya rayuwa ka aure mace baka san matsayin ta ba a gida, ke ka fita waje ka je can kana hira da wasu matan wasu a cikin kasuwa ko a waje ko a kan titi, ka za ka duba ce ba.
Na'am.
Yawwa, mazaje da fatan za su gyara halayen ka san wasu an haɗa ba a zama ɗaya ba, kowa da irin nasu.
Na'am, Malam Ibrahim. To mun gode ƙwarai, Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Sannu malam, ina wuni malam?
Lafiya da wa muke magana?
Suna magana da Fatima Ummu Didat.
Me ya tambayar ki?
Ina ma malam fatan alkhairi da fatan Allah ya kai shi gida lafiya.
To amin, gaisuwa ce?
Eh, gaisuwa ne malam.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da muke magana?
Sunana Aminu daga unguwar Suru.
Aminu, muna jin ka.
Ina muku gaisuwa da fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ina son malam ya yi jan kunne ga jama'a masu zagi ga shugabanni da kuma magana ta fatan da shugabanni.
Na'am. To insha Allah malam zai yi magana a kansa, Aminu. To Allah ya sa malam Aminu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, alaikum assalam, da wa muke magana?
Ina magana da Sadiya daga Kabalan Doki.
Me tambayar ki?
Malam, ina malam fatan alkhairi, Allah mai da shi da lafiya, gaisuwa ce.
Amin. To mun gode. Assalamu alaikum.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Abdurrahman, barka da dare, barka da ƙoƙari.
Na'am.
Ina yi ma babban Sheikh a Sheikh Malam Aminu Daura barka da shigowa garin Kaduna da fatan ka iso lafiya.
Lafiya lau.
Mai sunayen annabawa ke tare da ku Isa Yusuf Yunus daga nan na kwatara cikin garin Rakata.
To muna jin ka, Isa Yusuf.
Tambaya ta ita ce kamar haka. A ƙarƙashin koyarwa da malam yayi na makaribul akhlaq.
Na'am.
Ma'ana kyakkyawawan halaye misali haka.
Na'am.
To misali mutum ne aka same shi yana da irin wa'annan kyawawan.
Na'am. Isa, kana tare da mu? Kamar layin ka zanke, Isa. To bari mu ɗauki na ƙarshe kafin malam ya fara ba da amsa. Assalamu alaikum. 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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mana Abdulrahman, barka da haka.
Yau barka dai.
Ina mana barka da zuwa, fatan ya zo lafiya.
Na'am, alhamdulillah, da wa muke magana?
Barka, suna Abdulrahman daga nan garin Kaduna.
To muna jin ka, Abdulrahman.
A babu shakka cikin bayanan malam.
Abdulrahman Ladan ne?
Ne ta ko maganar malamai wanda rashin adalci na wasu malamai da za su dinga sukan wasu ƴan uwansu malamai a kan gari.
Na ce Abdulrahman Ladan ne?
Malam Abdulrahman.
Kana ji na?
Ina jin ka, Abdulrahman.
Na ce Abdulrahman Ladan ne?
Shi ne.
To muna jin ka.
To muna fatan malam insha Allah zai ƙara jawo hankali akan malamai masu irin wannan ɗabi'un, masu suka ƴan uwansu malamai da cin mutunci da cin zarafi a kan mambari saboda sun saba ma wani fatawar su ko kuma wata gaskiya na su ko kuma wani aƙida na su. Allah ya saka da alheri, fatan Allah ya shi malam gida lafiya.
To amin amin, mun gode. To akan makallahu aka a Alkanawi ya ce a tsakanin mutum da abokin gaba ma malam ya ce akwai adalci, ya ce adalci ne shi bai gani ba har yanzu.
To, shi adalci kamar da na faɗa, a Sayyidina Abubakar idan zai tura bataliya, yakan ce kada a kashe yaro,
Na'am. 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 Na'am.
kada a kashe mace, kada a ƙarasa mai rauni, kada a kashe mara lafiya, ka a kashe wanda suka shagala da ibadarsa a cikin coci, ka a kashe wanda ya suranda.
Na'am. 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 Na'am.
To kaga wannan duk adalci ne.
Na'am.
Wanda ya kalmar shahada ma ana tsakar yaƙi a ƙyale shi, kamar da za mu ga hadisin Usama. Akwai wanda ana tsakar yaƙi ya kalmar shahada, Usama ya kashe shi, Annabi ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah sa ranar alkiyama?
Na'am.
Yace ai ya faɗa ne dan ya kare kansa. Yace to ka tsaga kirjinsa kaga haka.
Na'am.
Saboda haka wannan shine adalci.
Na'am.
A wajen hatta wajen yaƙi a wa mutane adalci.
Na'am.
Saboda haka kaɗan kenan daga cikin abin da malamai suke nufin adalci hatta a filin daga.
Na'am. To a Yahaya ya ce akan makallawo me hukuncin ma'auratan da ke da ba su da kyawawan ɗabi'u suna kuma tona ma junansu asiri duk sanda wani abu ya shiga tsakaninsu?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khiyarikum khiyarikum lin sa'ihim.
Na'am.
Mafi alherinku mafi alheri ga iyalansu.
Na'am.
Duk wani kyautata da zaka wa ɗan adam ya zama matarka ce tafi samu.
Na'am.
Ya kamata mutane su ji tsoron Allah su dinga kyautata iyalansu.
Na'am.
Ta hanyar ba su ci da ba shi sa da ba su sutura da ba su maganganu masu daɗi da kyakkyawan zamantakewa da su da ba su haƙoƙinsu na aure, banda wulaƙanci, banda duka, banda cin mutunci, banda zagi, banda muzantawa.
Na'am.
Saboda haka alkalimatu tayyiba sadaqa. Ka gaya matarka magana mai daɗi ma Allah zai baka sadaka.
Na'am.
To saboda haka kaga ashe kenan masu wulaƙanta matansu ba su koyi da annabi ba. Don annabi bai wulaƙanta matansa ba, bai dake su ba, bai zage su ba, bai ci mutuncinsu ba, ya ba su lokaci cikakke wanda har suna iya zama su hira da shi, kuma suna murna da dawowarsa, suna murna da shigowarsa saboda irin yadda yake mu'amala kyakkyawa da su. Kaga ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata, kuma sannan yar wani fa ka auro, kuma kai ma za a auri taka wata. Saboda ya kamata ka riƙe amana don kai ma a riƙe ma. Kuma ka dinga tausayawa mata da take a ƙarƙashin ka, kamar da Annabi ya faɗa, ku ji tsoron Allah cikin harkar mata. Domin suri bata tuni a ƙarƙashin ku. Bai kamata ku bar su a tozarci ko a wulaƙance ba. Duk mai yin wannan to ya tabbatar cewa zai gamu da fushin Allah, domin Allah ta'ala ya tajaddada a ji tsoron Allah akan harka aure. Ya tajaddada a ji tsoron Allah. Saboda haka mu daina huce fushin mu akan matanmu. Mu daina tozarta su, mu daina wulaƙanta su. Suna da rauni, suna buƙatar gudunmuwarmu da agajinmu, suna buƙatar kyakkyawan mu'amala da gare mu. Ba ka son ta yi magana da kowa sai kai, ya ba za ka mata magana mai daɗi ba? Ba ka son ka ganta da kowa sai kai, ya ba za ka zauna tare da ita ba? Ta rasa lokacinka, ta rasa maganganunka, ta rasa zatinka. To ya kake so ta yi? Kashe kanta kake so ta yi ko ina kake so ta tafi?
Saboda haka ka shiga da tambayar Aisha maman Sufwan da kuma Aminu kenan.
Gaskiya wannan abun shi yasa yanzu muna nan muna gina makaranta a Kano ta koyar da kimiyyar aure. Wanda kawai mutane za su dinga zuwa ma'aurata ana musu course na wata 3, wata 6 kafin mutum ya aure, a kawo mana shi wata 6 a hannunmu.
Angon da amaryar. Akwai matan da muka wa training, za a ba su matan, za su koya musu girki da tsafta da kwalliya da magana da ɗaurin da abinci da shiga da turare da tsaftar ɗaki da tsaftar jiki da tsaftar abubuwan da za su sa mai gidan ma ya iya shigowa gidan ya ji daɗi. Yanzu akwai gidan da kai kanka ka tinkari shiga gidan, zaka ji diranka ya ɓaci. Saboda ba za ka je ka tarar da tsami, ka tarar da wari, ka tarar da ɓacin rai, ka tarar da abinci mara daɗi, ka tarar da guri ana ta hayaniya, majinar yaro, kashi a can can kaza. To ya za ka yi sha'awar shiga wannan gidan? Ka gani yadda caji kanka ya caji ɗin nan a waje, kamata yan ka je gida a kwantar maka da hankali. Saboda haka waɗannan da kuma ɗurƙu hallil mashakil, mun gano wasu kalmomin shaiɗan guda biyu da suke kashe aure, muna nan za mu shirya course a kansu. Shine in kin fita a bakacin aurenki, namiji yake gaya mace Yawa, to in an faɗa ku sai ta fita.
Ana yawan faɗin wannan.
Da kuma in ka isa ɗan halak ka sake ni. To fa ka sake ta ko baka sake ta ba, dama kai ɗan halal ne. Shi halal ba a tariya a maida mutum ba ɗan halal ba. Dan mutum mace ta ce in ka sake, in baka sake ni kai ba ɗan halal bane. To ai ko baka sake ta ba kai ɗan halal ne.
Kwarai kuwa.
To shedan ne ya kawo wannan, sai mutum ya ce bari in nuna mata halacci in sake ta.
Ni ɗan halal ɗin ne.
To ai ko bai sake ta ba ɗan halal ne. Ko ya sake ta ma shi ɗan halal ne. Saboda haka ba ta da wani amfani wannan kalmar, amma shedan ya cusa wa mata, suna cusa wa maza baƙin ciki da wannan kalmar. So da aka sai kaga mutum ya saki matarsa, in ka tambaye sai ya ce malam kwalata ta ci, ta ce in na cika ɗan halal in sake ta, shine ni kuma na nuna mata ni ɗan halal ɗin ne na sake ta. Ko kuma mai gidana ne ya ce in na fita a bakacin aure na, ni kuma na fushi na fita. To muna nan ɗurƙu hallil mashakil azzaujiya, wato hanyoyi guda 100 da za a bi domin shawo kan rigingimun aure, da kuma yanayin lokuta ma da bai kamata mace ta tambayi wani abu ba. Kaga ƙarshen wata daga 25 mutum bai ji alert ba, to har zuwa wata, in dai ki dinga lura, maza sun fi faɗa a ƙarshen wata. A farkon wata an ɗan fi samun mutum ya ji alert ya ɗan, to da kuɗi sun ɗauko ƙarewa. Yanzu wani jiya da matarsa ta kawo shi, ‘'ya'yansu biyar mata, abin da da ke ta, ba shi da kuɗi, taksi yake tuka, taya ta lalace, inji yayi kaza, waye waye, yana zaune yana tunani kawai ta zo dosa da wasu bukatu. To shine ya tashi ya rufe ta duka. To ke ma wa ya sa ki tari a rado da ka? So da in ba a ciniki, ba a jin alert, gari yayi zafi. Yanzu a irin wannan lokacin da masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, damuna ta yi nisa, to mata su sassauta bukatu, kuma su daina tunkarar maza da bukatu mai yawa. Duk yanzu abin da zuciyarsu tana nan, nan da za ga ya rufe ta da duka, ko ya kai mata mari, ko ya yi saki. So da haka irin waɗannan yanayin, ita ko mace in tana da ciki, ita ma ɗabi'arta tana canza. Shi za ka ga mafi yawa an sake mace ta haihu a gida. Irin waɗannan yanayin ba a lura da su. Sai ka ga mutum ya ga mace da tana kirki, ta shan kunu, tana ɓata rai, ta ƙi ta tashi ta gama abinci da wuri. Sai ka ga mutum ya ga kamar ta lalace, ta zama ta canza. Ba canza ba ne, yanayin ciki ne canza ta. Da kuma mai ƙarancin shekaru da mai yawan shekaru, da ma bambancin ƙabila da al'adu. In ka auro ba Fulatana, dole ka duba ɗabi'a Fulani. In ka auro Bayarabiya, dole ka duba ɗabi'a Yarba. In ka auro ba Bayarabiya, ka duba ba Fulatana, Bahaushiya, ko ne sai ka duba asalin al'adarsu. Ta haka za ka yi mu'amala da ita, da kuma irin gidansu ma da yadda babanta suke zaune. Saboda haka duk waɗannan mu'amalolin muna so mu dinga yin certificate a kansu domin a samu cikakken ilimi na haƙƙin miji akan mata, da haƙƙin mata akan miji, da haƙƙin tarayya, da kuma ma in mutum ya daɗe da matarsa ba sa fahimtar juna, akwai kisim da za a buɗe nan istishara, inda za a dinga ba da shawarwari yadda mace za ta shawo kan mijinta ko miji ya shawo kan matarsa, da sauran tambayoyi da tsarin gida duka dai. Wato makarantar shi ta koyar da kimiyyar family da usra, da haihuwar 'ya'ya, yadda ake gina su su zama masu amfani, da in yaro ya fara lalacewa matakan da za a bi a tare shi daga lalacewar, maimako a sake bazama shi da duka da ɗauri da zagi da la'anta da kora. Akwai wanda ta bugo waya ta ce ɗansu ya yi wani mummunan laifi, sai ubansa kawai ce tattara kayan sai sallame shi. Na ce a dakatar da shi, a bani uban. Na ce ina ka tura shi to? So kake ya ci gaba da wannan lalatar da ya guda ɗaya ta baka haushi, ko so kake ya daina? In so kake ya daina, yanzu da kace masa Ya fita daga gidanka, kaga ka ce ya tafi wajen lalatattun. Izan da yayi a ɓoye, yanzu ka ba shi rijistan ya je yayi a fili. Ki saboda haka ban goyi bayan ka kore shi ba. Yanzu ka mai da shi abokinka, ko ina ku tafi tare. Kafa ka kafarsa. Ku tafi kasuwa tare, ku tafi masallaci tare, ku je gida tare, duk wani motsi ka ce ya miƙo ma kaza, ka ba shi wani aiki da yake da alaƙa da kai. Shi zai dinga wanke ma mota, shi zai dinga kaza, shi zai dinga siyo kaza, duk wani abu da ya irtibaɗi da kai, kuma ba tare da matsawa, kuma ka dinga sake kuna hira da shi, kana jin ra'ayinsa, kana jin kaza. Na ce na baka wata 2 a haka, ka yi haƙuri ku yi wata 2 da shi a haka, za ka ga abubuwan da za su faru. To saboda haka irin waɗannan shawarwarin suna nan, duk muna ta tsare-tsaren yadda za a yi domin a shawo kan matsalar da muke ga kaso 75 na matsalolin al'ummar suna koma ne zuwa ga rashin ingancin aure da rashin fahimtar auren da kuma rashin ɗora shi akan turba mai kyau.
To Allah ya saka alkhairi. Malam ya shigar da tambayar Ibrahim kenan da yake cewa akwai mazajen da ba sa kyautata wa matayensu. Malam ya shigar da wannan. Aisha Maman Sufwan ta kara da cewa ita abin da ke bata mamaki sai ta ga namiji a waje kaman namiji ne da ya kamata a aura, amma da an aure shi kuma sai a ga wani abu daban.
Wallahi matan ma haka suke. Akwai wanda ya ce min ya ga wata da hijabinta da niqabinta da ustaziya, amma da ya aure ta da ta dinga wujijjiga shi, sai da ya fatan ina ma jahila ya aure. Wata kuma ta ga wani shi ma multazimin Ustaz, wandansa ya yi sama ya taje gemunsa, da ta ɗauko shi da ya dinga wujijjiga ta, sai da wato ta yi fatan ina ma ba mai wannan siffar ta ɗauko ba.
Na'am.
To ana rashin sa'a cikin komai. Saboda haka in mace, shi miji sa'a ne, ita ma mace sa'a ce.
Na'am.
Shi sa aka ce a bincika mutum kafin a bashi aure.
Na'am.
Saboda haka a bincika mace kafin a bata aure.
Na'am.
Kuma an tambaye ka gaskiya akan mutumin da ya zo neman aure, ka faɗi gaskiya. In ka san shi da wani mummunan abu wanda yake da alaƙa da bacin aure, lalle ka faɗa.
Na'am.
Kakka ce ai abokina ne ko ɗan uwana ne, a'a, domin aka yi samu matsala kai ma ka ɗau alhaki wanda za a ci gaba da ɗora maka shi.
Na'am.
Saboda haka lalle a dinga bincike kafin a yi aure.
Na'am, Aminu ya ce da Allah mala a jawo hankalin mutanen da ke zagin shugabanninsu a kan laifin da ba nasu ba ne.
To gaskiya zagin shugabanni ba hali ba ne da aƙida ta Ahlus sunna.
Na'am.
Nasiha da gyara shine ɗabi'ar da muka shiga. Amma zagi, cin mutunci, fito na fito, wannan shi yake haifar da wato hayaniya a cikin ƙasa. Kuma wataran shugabannin suke ba da wannan ƙofa. Sai mutum ya tattoshe ƙofa gaba ɗaya.
Na'am.
Kana shugabantar mutane kuma ka ƙi ka ba su lokaci.
Na'am.
Ka ƙi ka saurare su, ka ƙi ka gan su, ka ƙi ka ji maganar su.
Na'am.
To dole ne ko tukunya ce ta tafarfasa da yawa in ba a buɗe mata murfi ta sha iska ba.
Na'am.
Dole wata za ga murfin da kansa zai faɗi.
Na'am.
Saboda haka shugabanni su yi haƙuri, tunda dai haka zo ka nemi mulki kuma aka baka, dole ka yi haƙuri da jama'a ka saurare su.
Na'am.
Ka ba su lokaci isasshe ka ji buƙatar su.
Na'am.
Kuma har akwai shugabannin da aka yi da sai mutum ya ɓadda kama ya shiga cikin jama'a don ya ji me za a ci.
Na'am.
Sannan wani bayan jami'an tsaro da jami'an gwamnati wanda kai musu alfarma ka ba su political appointment wanda ba dole ne su gaya ma gaskiya ba. Ka ɗauki kuma wasu manyan mutane daga cikin 'yan kasuwa, daga cikin ma'aikata, daga cikin malamai waɗanda su kuma za ka dinga tuntuɓar su don ka san haƙiƙanin abin da yake faruwa ta wata hanyar daban. Yanzu kana da hanyoyi ka cikin mata ka samu waɗanda ba sa cikin gwamnati, masu hankali, masu shekaru, masu nutsuwa, ka ba su waya, ka ba su wakilci, su dinga gama mai ke faruwa. Cikin malamai haka, har da yara. Yara an samu masu hikima a cikin unguwanni, ka dinga tuntuɓa su suna gaya maka abin da ake ciki. To wannan zai sa ka zama kana da cikakken sanin halin da ake ciki, ba sai hanya ɗaya kawai na waɗanda ka ba su appointment ba, wanda ba dole ne su gaya ma gaskiya ba, tun da so suke su zauna a kujerar, so suke kuma su ci gaba da karɓar wani abu ba, ko ba sa son su faɗi magana za ta yi maka fushi don kaka cire su. To saboda haka in ka buɗe hanyoyi da dama, to za ka sa abin da ake ciki, kuma inda gaske kake za ka yi gyara a kowace kujera kake, sai ga Allah ya taimake ka.
To alhamdulillah. Siraju, kai ma Amsa ka ta fito cikin sharhin da malam yayi inda kake tambaya akan matan da ba sa kyautata mazajensu, don haka kai ma malam ya amsa tambayar ka cikin bayanin da yayi. Sai Abdulrahman da yake cewa Allah malam ƙara jawo hankalin wasu malaman da ke sukan wasu malaman ƴan uwansu akan mimbari a lokutan da suka samu dama.
To ita malanta na rasa yadda aka yi ta zama kayan rigima. Ita malanta harka ce ta ilimi, harka ce ta karatu, harka ce ta nutsuwa, harka ce ta hikima, harka ce ta masu hankali, harka ce ta masu hangen nesa, harka ce ta dattijai, harka ce ta ladabi, harka ce ta tarbiyya. Bai kamata malami ya zama ɗan daba ba ko ɗan kalara cikin rigar malanta. Dole malami ya zama nutsatse mai hankali, ya san me zai faɗa. Kai fa akan kujerar annabi kake, yanzu haka annabi yake wa'azi. Tafa kai wakilin annabi ne, haka annabi yake wa'azi tsakaninka da Allah. Annabi ya taɓa irin wa'azin da kake yi. Haka ka kalli rayuwar annabi ka ga da munafukai a zamaninsa, da kafirai a zamaninsa, da yahudu da nasara a zamaninsa, da masoya a zamaninsa, da mata da yara, da na nesa da na kusa. Haka annabi wanda ya zo da addinin nan, ka saurari wa'azinsa kaga haka yake wa mutane. Haka annabi yake mu'amala da wanda ya saba. Haka su Imamu na Maliku da su Imamu Shafi'i da su Abu Hanifa da suke da mazahib ɗin nan, haka suka yi mu'amala da junansu. Yaushe addini ya zama kayan rigima? Kaya ne fa na karatu, na ilimi. Yaushe yin fatawa ya zama zagi, ko ya zama cin mutunci, ko ya zama ƙure, ko ya zama faɗa, ko ya zama rigima, ko ya zama ɓata wani, ko cin mutunci wani, ko zagin wani? Babu wannan kwata-kwata a cikin musulunci. Duk wanda yake da wannan halin, wallahi ba daga rayuwar annabi ya koyo ba, kuma wallahi ba annabi yake wakilta ba. Don mai wakilta annabi, annabi ya ma hana, ya ce yassira wala tu'assira, wa bashira wala tunaffira, wa atalifa wala takhtalifa. Annabi ya ce ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Kaga ƙa'ida ɗaya. Yace ku yi mutane bishara kada ku dinga firgita su kuna razana su. Yace kuma ku haɗa kai kada ku rarrabu. Wannan su ne ƙa'idodi guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba masu wa'azi. Yanzu akwai mutumin da ya shigo masallaci tsallara fitsari. Tsallara fitsarin nan sahabbai suka yi cakansa, Annabi ya ce a ku ƙyale shi, ku zuba ruwa akan abin nan din nasa, fitsarin nasa. Suka zuba. Mutumin ya zo ya ce yau Annabi sallama. Annabi ya ce wannan masallaci ne ba gina shi don fitsari ba, gina shi ne don sallah da kaza da kaza. Ya ce to na gode, Allah ya min rahama, ya maka rahama, sauran jama'a duka da Allah ya musu rahama. Annabi ya ce ka tsuki abu mai faɗi, rahama Allah za ta ɗauke ni, za ta ɗauke ka. Saboda haka ko gyara ko wa'azi ko karantarwa, ka tsaya akan ilimin. Idan mutum ya zo da kuskure, to Allah ya ji kanwa ne ya masa rahama, ya ji kansa, ya bashi fahimta. Ka dinga tausaya ma wanda bai gane ba. Abin nan da ya faɗa ga yadda yake kaza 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 ilmanci. Sai man kana da ilimi ka kawo, amma aka fita daga babin ilimi, dama malamai sun ce mai abin faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka, mai nassi baya naushi. Saboda da kaga abu ya zama faɗa, ya zama zage-zage, to hujjoji sun ƙare. Shi kuma zage-zage bai da littafi, ba wani kamus zaka ce wannan na zage, zaka zage-zage shi dama ba yi da makaranta, ba yi da littafi, ba shi da course, ba cikin duk curriculum ɗin mu zagi. Saboda haka in ka ga zagi to an shiga tasha. Don an shiga tasha kaga an fita daga littafi, an fita daga karatu. Amma ba dole ne dan zan ma gyara ko zaka min gyara ko ka zo da wani abu na sarra ina so in gyara sai mun shiga zage-zage ba. Karatun za mu tsaya a kai. A Allah ji kan malaye masa rahama ya sa ya huta. Kaza ɗin nan da ya faɗa ni a fahimta ta kaza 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 ne, kuma ga hujjoji na, ga littattafai, ga maraje, ga malaman da suka goyi bayan wannan ra'ayin da sauransu da hujjojinsu. Kuma ina shawartar malai duk waɗannan dalilai na da hujjoji, in ya samu hujjojin da masu ƙarfi to bismillah kawo. Haka aka dinga tattaunawa malaman da ba zagi, ana yi ana yi wa juna rahama. Allah ji kansa ya masa rahama ya sa ya gane kaza kaza. Haka zaka ga alfatsin su yana tafiya. Amma yanzu zagi, habaici, Shagube, bakar magana, shuɗiyar magana ma da yalo duk shigowa take. Saboda ka ga dole ba za a fahimci juna ba. Musamman yanzu ka shiga social media, kaga ɗan saɓani za a samu tsakanin malami da sai kaga almajiran wannan suna ta kunduma wannan ashar, na wannan suna kunduma wancan ashar. Wannan gaskiya ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Malami ko zagin ka aka ya kamata ka yi haƙuri, ka san wanda kake koyi da shi ba abin da bai gani ba ya jure, ƙarshe ya kai ga nasara.
To Allah ya sauke. Hawwa'u da Fatima da Sadiya su gaisuwa suka yi, ba tambaya suka yi ba. Don haka nan mu kawo ƙarshen wannan zama namu na yau, sai dai kafin mu karkare zaman zan maimaita wuraren da malam zai karatu a gobe da jibi insha Allah ta'ala. Gobe Juma'a idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, da safe ƙarfe 10 na safe insha Allah ta'ala malam zai karatu a ɗakin taro na musabaka da ke Kinkinau. Kuma wannan karatu da malam zai na mata ne zalla, ƙarfe 10 zuwa 11 ko 11:30 insha Allah ta'ala na safe gobe Juma'a. A gobe Juma'an da malam ya baro Kinkinau ya gama karatun mata zai wuce masallacin Juma'a na Tudun Wada wanda aka fi sani da masallacin Yan Lilo, inda malam zai karatu kafin isowar liman insha Allah. Da a gobe Juma'an bayan malam ya huta zai dawo unguwar Sunusi masallacin nan Fodiyo inda zai gabatar da karatu wannan karan kuma na maza a tsakanin sallar magariba da kuma isha'i. Washe gari ranar Asabar da safe insha Allah ƙarfe 10 na safiya malam zai yi karatu a babban masallacin Juma'a na Hayin Ɗanmani. Shi ma wannan karatu na mata ne zalla ƙarfe 10 zuwa 11:30 ko 12 insha Allah ta'ala na ranar Asabar. Waɗannan su ne karatutukan da malam zai yi. Allah ta'ala muke roƙo ya nuna mana lokacin da ranmu da lafiyar mu kuma ya ba mu ikon halarta. Yanzu muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon yin wannan zama na wannan majalisi na yau na awa 2 tare da shi malam a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda ya mana karatu akan matashiyanmu na yau, wato makarimul akhlaq ko kuma kyawawan ɗabi'u. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi, kuma gobe da jibi insha Allah malam zai ƙara karatutukan da zai yi. Sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo wannan karatu a kowace ranar Alhamis, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe, shi ma Allah ya saka musu alkhairi. Sai abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan majalisi, da kuma jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadin su da na shirye shirin na kuma gabatar. Abdulrahman Bashir Adam yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam, alhamdulillah. Ana Umaru.